'Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwar mu a wannan masallaci na Juma'a na Federal Locus Bauchi. A yau Ramadan tana 23, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da jinjina wa Allah subhanahu wataala, muna kuma gode wa Malama Hawwa'u da ta ɗauko mana maganar tarbiyya, wanda na yi imani da Allah ke da ni mun san cewa wannan shine matsalolinmu. Abinda malama take faɗa shine dole mu gina ruhin 'ya'yanmu, mu gina musu gangan jiki, mu kuma gina musu lafiyarsu. Wanda wannan duk lokacin da kika yi kuskure, daga lokacin da kika haifa yaro zuwa shekara 7, to ki rubuta ki ajiye, kin samu matsala. Daga lokacin da kika haifa yaro zuwa lokacin da yaro ya kai shekara 7, kin samu matsala. Na ga wani lokaci bana mantawa, a cikin abin da ta faɗa guda ɗaya zuwa biyu, wani abu ya faru. Abin da ya faru shine wasu mutane suna cin abinci a waje, sai wani yaro ya fito neman maman shi, bai fi shekara 3 zuwa 4 ba, sai yana ta kuka. Sai wani yana zaune a da'irar da suke cin abinci, sai ya ce, "Ni bana son irin halin yaran kwaɗayin nan, da Allah." To sai aka ɗebi abinci aka dangwala masa, yaro ya kalli abinci ya kau da kai. Sai can ɗayan mutum ya ce, "Ina ga nama yake so." Sai aka ɗauka, ko kallon su bai ba, yaro yana ci gaba da kukansa. Can sai maman suka buga suka rawa, sai maman ta zo, ya runguma maman yana kuka, suka ji mamaki. Yara, ɗan ƙaramin yaro a bashi nama bai ci ba, a bashi abinci bai ci ba, saboda an tarbiyyar da rushin shi akan haka, ba kwaɗayi ba. Ni da nake zaune a nan, abin da wannan lecture da ta yi ya tuno min abubuwa da dama. Cikin abin da ya tuno min, ni yaran nawa na tuna. Wata rana bana mantawa, ‘yata tana da shekara 6 zuwa 7. Wata rana na ɗauki kin mota a hannuna, sai na ansa waya. Wata mata ta ce min za ta zo, sai na ce mata bana nan, na fita. Kuna jin zancen nan? Ina gida na ansa waya ne, ga kin mota zan fita ne, ban fita ba tukunna, zan fita. Sai na ce mata zan fita, sai na ce mata bana nan, na fita. Sai ta bi ni har jikin mota. Sai ta ce, "Mommy, why did you lie to her?" Wannan kalma ta yuzu, wallahi har gobe ina jin wannan abun a jikina. Ba wata ba ne, ƴata ne. Ta ce min, "Mommy, why did you lie to her? Me yasa kika mata ƙarya?" Sai na ce, "I lied to her? I lied to her how?" Sai ta ce, "Mommy, you were at home, you're not out yet. Da kin ce mata zan fita, ba na fita ba." Mun gane wannan? Da kin ci, ita ta san yarana, yarana wasu irin yara ne, ni kuma ni na ba su wannan kofan, ko kuskure ne za su gaya mun. Wallahi ni ƴaƴana ko kuskure ne ga da ga za su gaya mun. Mun gane wannan? Kuma zan ɗauka zan roƙe su. Muna ganewa da ikon Allah, saboda ko ni ma ajiza ne, dama na musu tarbiyyar ne don su zame min ido. Mun gane? Ta kama ta tafi. Shikenan, wata rana da safe kuma socks ɗin makarantanta sai ba mu gani ba, tana sa leggings haka ɗin nan su sa uniform, sai ba mu ga guda huɗu gaba ɗaya ba. Sai na ce, "Oh, kin ɓoye, kina so in siya miki ne, ba zan siya ba. Kina so in siya miki, to ba zan siya ba." Sai ta ce min, ta gama muka yi sallan asuba da ita, sai ta juya sai ta ce min, "Ai azzannu zambu walau kana haqqun." Zato zunubi ne ko ga gaskiya ne. Sai ta ce min, "Mommy, a ina ne kika gani na ɓoye socks?" Na ce, "Ban ganki ba. A ina ne kika gani na?" Nace, "Wallahi ban ganki ba." Sai ta ce min, "Mommy, ki ji tsoron Allah." Na ce, "Gaskiya ne. Ba kyau mutum ya faɗa abin da ba shi da ilimi a kai." Na ce, "Gaskiya ne." Sai ta ce mu je mu nema, muka nema muka ta ce, "You see." Na ce mata, "Sorry, Allah ya baki haƙuri, ki haƙuri." A wasu ta ce, "Me yasa zan ɗau ɓoye socks saboda ki siya?" Na ce, "Gaskiya is a bad habit." Kun ga muka ajiye wannan banan nan, na ba da washe gari zan je in ba da wani lecture, yaro na yi min wani abin da ya tsoratar da ni. Ita ta san yaron, ko da na zo yanzu ce mun ta yi ina gezina. Muna ganewa? Wallahi ya tsoratar da ni. Yaran wallahi mu gyara halayyar mu, abin tsoro. Ina kwance yana falon baban shi suna jin wa'azi da shi da Kabiru Gombe. Kabiru Gombe na wa'azi, suna jin wa'azin Kabiru Gombe. Sai magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani gawa ana bin shi bashi bai masa sallah ba. Sai ya zo ya min, "Mommy, mommy," ya buge ya tashe daga bacci. Sai ce min, "Dan Allah kina da 1000 ki bani?" Sai na firgita da daddare, it was around 9:30 to 10.
Sai na ce, wani irin 1000 ba kaman yaya, me za ka yi da 1000? Na tashi very furious. Sai ce zan biya bashi ne wa ya Ahmad, wannan yaro na da ya kawo ni. Sai na ce ah, sai na dudduki raina ya ɓaci. Na ce yaushe ka fara cin bashi? Me za ka yi da bashi? Me sai ka fara? Sai na ga ya sa kuka. Sai ce mommy, ba bashi na ci ba, na karɓa bashin ne na ba wa matar ofisan yasa ne. Muna ganewa, ita goya shi lokacin na yi aihuwan tsufa, so komi ita ta mishi, yana son ta kamar zai yaya. Mun gane? Sai ce ya karɓa ya bata wata rana ne. Ku ji abin da ya faru. Sai na ce masa tun muna mu biyu da ni da kai, kar ka kuskura ka min ƙarya, ka gaya min gaskiya. Ce mom, kin san ba zan miki ƙarya ba, Allah zan ji tsoro ba ke ba. Wallahi yaro bai kai shekara 8 ba. Kuna jin zancen nan? Sai na ɗauka, sai na ce masa to kar ka bari fa. Sai ce mom, ki kira ta. Shi Ahmad baya nan. Sai na kira ta. Ina kiranta da ta zo ta zauna, ta daga ido ta kalle ni. Sai ta ce, ce mata yaushe ne ya karɓa 1000 a wurin ofisa ya baki kika siya leda? Sai ta ce wata rana ne za a yi alale. Sai na ce ya bani 1000, sai ya ce ba shi da 1000. Sai shi wannan garin sai ya ce ka bata ni zan baka. Muna gane zancen nan? Ka bata ni zan baka. Wannan abin ne ya ɗaga mishi hankali, ya duba cewa fa ya ce ya bashi 1000, bashi ne 1000 bashi ya biya kafin ya mutu a kasa masa sallah. Mun gane wannan? Hankalinsa a tashe, in bashi 1000 ne biya. Ai sai na rungume shi na bashi haƙuri. Na ce masa dan Allah ka yi haƙuri. Na shiga ɗaki na ɗauko 1000 na ba ya kai wan ya ki karɓa. Sai suka ɗauka ma mafarki yayi, dan sun gan shi yana kuka da hawaye, yana bashi 1000 shi, ya ce ka karɓa. Yana zuwa na ce masa kai dole fa karɓa 1000. Na ce masa ai dole karɓa 1000, karɓa 1000. Idan ba haka ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. To na baku wannan misalan da ni karan kaina ne ba wata ba. Balle ki ce wai labari na ɗauko a wuri, a'a, da ƴaƴana ne a cikin gidana. Duk abin da kike yi, duk duniya ba su da uwa ta gari irin ki. Duk duniya ba su da uba na gari irin mahaifinsu. Su abin da suka sani shine tarbiyyar gidansu suke displaying a ko'ina. Wannan shine. So majority ƴaƴanmu sun lalace, wallahi ba waje ba ne suka lalata mana ƴaƴa, mu muka ɓata ƴaƴanmu. Kuma ni ban kullum ina faɗan wannan abun, ban san ko yana damun ku ba. Ban san ko yana damun ku ba. Nuna mana yatsa da ake kullum ana Hausa Fulanin nan, ni wallahi ban san ko yana damun ku ba. Amma duk wani lalacewa sai a ɗaga mana yatsa, duk wani rashin kunya a ɗaga mana yatsa, duk wani rashin kamala a ɗaga mana yatsa, baya damun ku. Wani gudumawa muka bayar da ni da nake zaune da malama da take zaune da dukkan mu da muke zaune nan, wani gudumawa muka ba wa al'umman da za a tsaye da mu a gaban Allah a tambaye mu, domin muna da haƙƙi a cikin wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da haƙƙin da aka ba mu ko kiwon da aka ba mu. Muna gane wannan? Jiya a wata majalisi mun yi lecture na mental health. Wallahi cikin abu da ta karanta da zan so in maimaita lecture nan a nan, amma mun yi jiya, mu sake yau matsala ce. Mun gane, eh, ba a nan ba ne, ba a nan ba ne. Amma wallahi da kun gane abin da ake kira da mental health, za mu gane cewa mu ne muka ɗora ƴaƴanmu, muka ɗora kawunan mu a cikin masifu da yawa. Wallahi da yawa mu muka jawo kanmu. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so mu shine zan ɗora saboda ina da alƙawari a kaina a wannan majalisi. Satin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wata ta min tambaya akan yanda ake biki a musulunci. Haka ne? Haka ne ko? Sai na ce lokacin tambaya ne yayi kaɗan, bar mu koma daga yanda ake aure, mu san matsalolin kafin sai a ɗora. Idan aka ɗora, in muka yi biki zalla, matsalar tana baya. Mun gane? Matukar mun ɗauki biki zalla, to matsalar tana baya, ba za mu buɗa ba, ba za mu gane me ake ciki ba. Mun gane wannan? Beside ke da ni mun san wanda auren su ya mutu, daga masu uku, masu biyu, masu kaza, ana kuma tafe. Haka ne ko? Sai muka ce to za mu zo wannan sati, bar mu zo mu ɗora akan wannan, mu ga me zai biyo baya. Cikin iko Allah da rahamarsa ƙudurarsa, mun san in an ce aure, aure shine haɗa abu biyu na jinsi daban-daban, watan na jinsin namiji da jinsin mace. Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta karkab a biyu, Allah kaɗai shi yake guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Allah shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya. Muna ganewa? Da sama da ƙasa, sama shine namiji, ƙasa ita ce mace. Idan ruwa ya sauko daga sama, ba tsirrai daga ƙasa yake fitowa ba? Rana shine mace, dare shine namiji.
Mun gane halittan Allah haka yake. Duk nan da kuka a itace, in an je za a shuka itace, kuna gani aka ce a yi aure, itatuwa ma ana musu aure. Duwatsu da muka sani, wayannan duwatsu da muke gani an kafa su, duwatsu akwai maza akwai mata. Duwatsu da muka sani akwai maza akwai mata. Duk abin da kika sani a doron ƙasa akwai maza akwai mata. Wayannan dabbobi akwai maza akwai mata. Now Allah subhanahu wataala sai ya ce wa karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam, ya sa mana hankali, ya mana kyawun sura. Muna ganewa? Muka bambanta daga dukkan wani halitta da muka sani. Muna ganewa? A da lokacin jahiliya, mace mun san yadda take, ba ɗauke ta a matsayin komai ba, batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Ita ya mace, musulunci shi ya mana sutura, shi ya mana gata, shi ya tantance mu daga dabbobi zuwa mutane. Mun gane? Ai mun san ayin Allah da yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqana al-insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, inna hadaynakum sabila imma shakira wa imma kafura. Akwai wani zamani an taɓa yi wani lokaci wanda dukkanmu nan babu mu, babu labarin mu, babu komai, babu wanda ya san ma za a yi mu, babu wanda ya sani. Wani lokaci a baya can, there was that time. Allah subhanahu wataala ya halicci mutane daga gurɓataccen mani na namiji da na mace, ya kuma sanya mana ji, ya sanya mana gani. Allah ya sanya mu hanyoyi guda biyu, in ma mu bi hanya madaidaiciya, in ma mu kauce. Allah ya ce ya halicci mutane da aljanu ne domin mu bauta masa. Wannan shine dalilin halitta. Idan an ce aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, Allah ya sauka da wannan aya yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi, ya ce atqakum. Ya ku mutane, Allah ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah ya ɗauko wannan aya yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har ƙarshe yana magana bai bambanta maza da mata ba akan me? Akan imani, tsoron Allah, ibada da komai, ba inda aka bambanta. Duk matuƙar kin yi ibada, kin ji tsoron Allah, wallahi idan grade ɗinki sun fi na ɗa namiji sun fi arabada. Muna ganewa? Aka zo da ba mu da gado, ba a ba mu gado mata. Haka ne ko? Ba a ba mu gado, ba a ba mu sadaki, ba mu da kima, ba mu da daraja, sai da mu ake wulaƙanta mu ake. Laifi wannan kika yi a zamanin jahiliya, waje za a kai ki a rana, aske miki gashin kai, gashin gira, a bakki a tsakiyar rana ki daga ido, a baki wani irin punishment da ba shi ne ba. A lokacin ba ƙayyade aure ba, ana aure duk yadda mutum ya ga dama ya ɗebo. Lokacin ga auren muharramai, yaro ne sai ya aure uwarsa, ya aure matan ubansa, duka wannan babu gata aka yi. Musulunci sai ya zo. Na faɗa auren wannan shimfiɗar ne saboda ki gane a matsayinki na ƴa mace wanda Allah ya halicco mu, ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya mana tsari, wani irin aure kike, wane ne yarki za ta yi. Mun gane wannan? Now da aka zo ga mu nan dai a matsayin mu na musulmai, aka turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya kaya mana annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamata sunna ta ce baya tare da shi. Aure sunnan Allah ne, aure sunnan annabawa ne, aure sunnan fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma auren nan duk inda muke koyowa sai inda Allah da manzonsa ya gaya mana mu yi. Haka ne? Auren nan akwai wanda dole dole ya kamata su yi aure, akwai wanda ba su da buƙata, akwai wanda musabi ne aure a wurin su. Haka dai an kasa mutane daban-daban. Akwai wacce yau in bata yi aure ba, ba abin da ya dame ta. Akwai wacce wallahi ba za ta iya kaiwa shekara 13, 14 ba, dole a aurar da ita. Akwai, na yi wani magana a baya a wasu wurare, na yi magana yadda mata ya kamata mu gane 'ya'yanmu daga ƙwayan idonsu, yatsunsu na hannu da ƙafa, wuya. Akwai yadda ake gane 'ya mace idan tana da yawan buƙata. Ba darasi ba ne na social media, ba darasi ba ne na social media. Mun gane? So da aka ce miki mace dukkaninta al'aura ne, sai dai hannayenta da fuskanta, tafukan hannayenta. Akwai hikima a wurin. Wallahi akwai masana da suka ɗaga ido suka ganki kawai sun san wace irin mata ce. Muna ganewa? Ana kallon ki kawai an san wace irin mata ce. So wannan ya kamata a matsayin ki na uwa, malama ta yi magana akan tarbiyyar yaya, dole ki zauna ki ga wata yarki wata iri ne, wata kina ganin ta kankanuwa kin san akwai matsala.
Abinda kawai muka fi shahara a kai shine ƴaƴanmu idan suna haila, wannan hailan shine kawai gaba na balaga. Ba mu san wani abu ba. Rashin jawo ƴaƴanmu a jiki yasa mafarki ma yana daga cikin balagan ƴa mace, amma mun fi ɗora shi akan ɗa namiji saboda ba kya kusanci da ƴarki, ba za ta iya gaya miki ba. Ba za ma ta iya gaya miki ba. Ta yi maganar zagi a wani guri game da yara. Na tuna wata makociyarmu ta taɓa zuwa da yaranta daga wani guri, suka sayi gida a estate, ta zo sai yaranta sai suka ji makota suna zagi, ɗan abu kazan uba, ɗan kaza kaza na zagi. Sai ɗan ya ce, "Mama, wannan yaran zan je in koya a gidansu, ba mu taɓa jin wannan yaran." Wallahi yaro ɗan ƙarami, shekarar sa 3 ne ko shekarar sa nawa. Ta ce, "Ai wannan yaran ba a yin samu." Bai taɓa jin, bai san zagi ba, bai san zagi ba. Sai gashi ya zo, sai ya ji yau ana kutuntuma gobe, sai ce su wannan irin yare ne wannan, bari mu je mu koyi yaran nan. Sai ga uban kaza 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 yana gaya wa maman. Bai taɓa sanin zagi ba, bai sani ba. To misali kenan muka bayar. Now idan za a yi aure, aure shine foundation ɗin tarbiyya na duk da malama ta faɗa. Duk wannan tarbiyya da kika gani, saboda ana gado daga uwa zuwa uba, ana gado a dangi. Matukar idan har aka samu matsala, satin da ya gabata da na zo mun yi darasi akan mu'amala. Na gaya mana wasu ɗabi'u na ɗan adam wasan guda takwas, yadda 'yan adam suke da ɗabi'a daban-daban, wanda dukkanmu nan ba mu da cikakkiyar ɗabi'a. Idan har ban yi haƙuri da Malama Hauwa ba, ta yi haƙuri da ni ba, ban yi haƙuri da ku ba, za mu taɓa zama a wannan al'umma ba. Dukkanmu babu wanda Allah ya halicce shi a matsayin 10 bisa 10, 100 bisa 100, babu shi. Ba a yi shi ba kuma ba a taɓa yin sa ba. Ba a yi shi ba, ba kuma taɓa yin sa ba, kuma ba za a yi ba. Matuƙar sunanki mutum, sunana mutum, ba taɓa yin sa ba. Saboda haka dole muna yi wa juna uzuri, muna yafe wa juna. Wannan shine. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana irin mijin da ya kamata a aura. Kafin mu yi maganar mijin da zai aura, a matsayin ki na uwa akwai wata matsala da ya kamata ki duba. Uwa ko da yaushe tana furcin alkhairi ne saboda ita harshenta yana da kaifi. Tana addu'a Allah subhanahu wataala ya ba wa ƴaƴanta mazajen aure na gari. Muna ganewa wannan tarbiyyar da malama ta yi magana, dole sai kin tarbiyyanta da su, ba sai yarki ta fita bazar bazar a titi babu hijabi ba, babu kamun kai kafin ta samu miji. Na ba da misalai, ni na ga wata gaga, na ganta a estate ɗinmu, wallahi ba ta da ko kwabo. Muna ganewa, yarta tana 400 level a jami'a, tana Qur'ani izu 40 da wani izu 40 ko more than 40, tana nan bata taba saurayi ba a rayuwanta. Muna mata tsiya kullum mu ce jelan mamanta, kullum abin da muke kiranta jelan mamanta. Daga ta je Islam, ta je jami'anta, ta dawo, haka take yi. Ranan sai abokin wanta yana aiki a Chevron, sai ya zo, suka zo, ya ɗauki motarsa Abuja, sai ya ce bari ya bi su je su gaida maman shi. Sai suka zo a mota daga Abuja zuwa Bauchi. Ya zo suka shiga, da ya kama ya tinkin zai tafi Kano kenan shi. Ana zuwa sai kawai sai ya ji yarinyar tana karatun Kur'ani a ɗaki. Sai ya zauna, bai ganta ba, bai ganta ba wallahi, ko ganin ta bai ba, muryarta kawai ya ji. Aka zo shikenan, sai da suka shigo, sai ya ce ma abokin nashi, wanta kenan, sai ya ce, "Ni ba zan tafi yau ba ma, sai gobe, na fasa, na gaji." Ku ga yadda Allah yake haɗi. Bata taɓa saurayi ba, bai kuma ganta ba, muryarta kawai ya ji. Sai ya ce, "Ni ba zan tafi ba, ni ba zan tafi yau ma, sai gobe kawai. Kai da kama ka ce kaza," ka ce, "Kai da Allah bar mu nan magana, sai gobe kawai." Can ana na aka dafa abinci, an kawo musu drinks, aka dafa abinci, sai ta ɗauko sai ta kawo musu. Sai ce, "Kan dai ke ne mai karatun Qur'ani nan?" Sai ta ce, sai ta yi dariya. Sai ya ce wa abokin, "Ka san ni, na san ka, shekara kaza muna aiki, idan ba a mata miji ba ina layi." Hakan nan da kuka gani tana zaune, wallahi ba abin da aka siya mata. Idan aka ɗauka hoton gado da aka mata, sai dai abu a nuna in yayi cokali, komai aka mata, ba abin da aka siya mata. Yau ta gama jami'an, ta haddace Qur'ani, tana aiki a NNPC Abuja. Iskanci ne ba ta mijin aure? Ke da kike gani sai kin yi bazar bazar kina haka na ya dai ba kan ke yi ba. Lalacewan shine bazawara yanzu sai ta ce wai ni wata sai ta tambaye ni, wallahi ga daga ke baki san ikon Allah ba ne, baki yarda da Allah ba ne. Wallahi ba mu yarda da Allah ba, da mun san Allah ba za ma mu fara ba. Tana danna niqabi, tana sai ta ce min wai, "Malama, yanzu aure na ya mutu, zan daina sa niqabi, in ba ka wa zai so ni?" Hakan nan baki na bakinta. Ita ta ɗauka niqabin ne ba za a ganta ba. Mun gane wannan? Da niqabinta a ɗakinta, wallahi Allah zai turo wani a ce auren wancan ya mutu, tana da mutunci da kima, kiga mutane masu kima suna sallama. Muna gane wannan? So tarbiyyar ƴaƴa zaki musu, ba sai kin baza su a titi ba. Muna gane wannan? Ba sai kin baza su a titi ba.
Ba baza su a titi zaki yi ki gaya wa duniya cewa yarki lalatacciya bace kafin nan. Mun gane wannan? Abu na biyu, idan kina son yarki ta samu mijin aure na gari, ba zuwa zaki kina kallon ƴaƴan la yanzu yarinyar nan kamanta ita ma ta samu mijin aure, muna zaune nan ke dai kam kai Allah ya wadar kai ni dai kowane irin miji ne ma ya zo ki samu ki tafi. Haka muke faɗa, kowane irin miji ya zo ki tafi. Ke yanda Allah subhanahu wataala ya hallace ki ya sa miki destiny ki daban, na Juwairiya daban, na dukkan mun a nan daban. Shi yasa wata Allah ya sanya mana lokaci, wata tana aure a watan ɗaya ne, wata a watan uku, wata kwana 3 za ta yi auren, wata ba za a ɗaura auren ba mata mutu. Haka ne ko? So tsari ne na Allah. Ke abin da zaki nema, in zaki roki Allah ki nema mai mutunci mai kima, ki buɗe babban ƙwarya, ki yarda cewa Allah ne mai yi. Abin da kawai ke gaban ki shine tara mutuncin ƴaƴanki da kima su da darajar su inda malama ta faɗa. Dole a tare musu mutunci da kima. Matuƙar kin yi wannan, to sake wa Allah, zuba wa Allah ido, ki ga ikon Allah. Ana zaune shikenan, idan wannan yarinyar ta zo, misali kina gaya mata farko amana zaki, wannan kunyar da tace ki ajiye, zaki gaya mata amanan da Allah ya bata. Anama idan nan amana ne, abin da take ji amana ne, harshenta amana ne, dukkan abin da ka sani amana ne. Cikin amana, bari ba ku labarin wani bawan Allah. Wannan amana na wannan bawan Allah, wata rana ya je ɗawafi a Ƙaba. Ga yunwa, yana neman abin da zai ci ma babu, yana ta ɗawafi. Sai wani tsoho ya yadda wani ƙaton gold, gwal, babban gwal, kawai sai yadda shi. Yana yadda shi sai ya ɗauka. Ya tuna cewa zuciya, wani zuciya na bashi ko ya je ya siyar ne. Sai tuna ai ba a tsintuwa a Ƙaba. Sai dinga nunawa. Da wannan tsohon ya zo sai ya ce eh nashi ne, ya siya wa yarsa ne. Sai ya karɓa. Ba na gode, bai ce masa wai gashi ba, ba abin da ya ce masa, kawai tsoho ya juya kawai tafi abin shi. Wannan abin ya masa ciwo. Ranan za su yi tafiya, sai suka shiga teku a jirgin ruwa. Sun shiga teku ta nitse da su. Muna ganewa, sorry, jirgin ruwa ya nitse da su. Ana nan, ana nan, shi bai san yaya ba, sai kawai sai ya gan shi akan wani falange. Falange dinga tafiya da shi, ya dinga tafiya da shi har yayi bacci a kai. Daga nan kawai sai ya gan shi a gaban teku kamar an ajiye shi. Ya farka sai ya gani. Mutanen gari suka zo aka tada shi, ga wani ɗan gari dai haka. Ya ga masallaci a garin, ya tafi ga masallacin, ya shiga ya kwanta a masallacin. Ya kwanta a masallacin. Can sai mutanen gari suka ga yana karatun Qur'ani a cikin masallaci. Sai suka ce to dama a garin ba su ilimi sosai. Sai aka zo ya fara karantar da mutane a garin, yana karantar da mata, ya karantar da yara, ya karantar da wa, yana ta karantarwa. Sai suka ce kai, akwai wacce ya ci yayi aure lokacin. Akwai waccan yarinyar da ya kamata ai su dama akwai masu santa a garin, amma za su bar wa malam saboda shi yarinyar nan an mata tarbiyya na gari, kuma wanda ya cancanci ya aure ta shine mutumin kirki, irin tarbiyyar da babanta ya bata, kuma amana take a wurin su saboda yanzu ta ya rasu. Aka zo aka yi biki, aka yi aure. Yana shiga ɗaki bayan an aure sai ga wannan gold ɗin da ya faɗi a harami. Sai ga gold ɗin na ya faɗi, har wannan gold ɗin na harami ne da ya tsinta, sai ga shi nan. To kun san ba zai manta gold ɗin nan ba. Kun samu da yasa? Saboda yana jin yunwa sosai lokacin. Ga shi ne da neman wani abu. So ya ga gold sosai. Sai ya kalla gold. Sai ya kalla, ya kalla, sai ya ce mata, wannan wani ina kika samu gold ɗin nan? Sai ta ce babana ne lokacin da ya je aikin hajji shi ya siya mu. Ya gaya min cewa wani mutum ya tsinta gold ɗin. Sai babana ya yi addu'a, ya ce yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bani miji irin wannan mutumin mai amana. Sai ya ce mata ni ne mutumin. Kuna jin zancen nan? Sai ya ce mata ni ne wannan mutumin da na tsinta gold. Ku ga yadda Allah yake tsari. So ba ki da tsimi, ba ki da dabara. Idan za ki natsu, Allah zai baki inda ba ki zata wallahi. Yadda da Allah shine komai a rayuwa. In kika yadda da Allah, Allah zai baki mijin da baki zata ba. Allah zai ba wa ƴarki mijin da baki zata ba. Kar ki ga kamar kina wahala da ƴaƴan nan, baki yake yanka mana wuya. So tarin yawa za mu zauna muna bin ƴaƴanmu da munanan baki, muna zagin su, muna furcin da ba shine ba. To majority furcin mu ne yake bin ƴaƴanmu. Idan ya bi su, zaman auren ya gagara. Saboda halayyanki, bakin halayyanki, kin cuci ƴan mutane, kin yi wa ƴar kishiya, kin yi wa ƴar dangi, kin yi wa waye mutane. Ko makociya ne kika ga tana wucewa nan, ko ƴar makarantar ku ne ta shiga masifa, yi mata addu'a ko a ɓoye. Musamman yanzu da ake goman ƙarshe. Kin san akwai mutane da yawa wanda wallahi in kina sa su addu'a ba su sani ba. Na rantse muku da Allah sai kiga abun mamaki a cikin wannan. Muna gane wannan? So wannan ya kamata mu gyara. Idan kika zo kika samu miji, akwai yanda ake nema a musulunci. Da farko, mace mai mutunci da kima da daraja ba a tsayar da ita akan hanya.
Mace mai kima da daraja da martaba ta san ita ambassador ce ta musulunci, ambassador ce ta Allah, ambassador ce ta wane ne? Ta iyayenta. Muna ganewa? Idan kika zo, dole in ke uwa ne mai daraja, ba ke ce irin uwar da zaki ce ta cire niqabi ba, ta sa skirt, ta yi kaza, kina koya mata tafiya tana banƙaura, ba kya cewa bari. Kullum ina faɗa, irin kalanki irin mijinki. Wallahi duk wahalar nan da kuka ga muna sha ko, irin kalanki irin mijinki. Zaɓin ne da baki da dafin da muka yi wa auren, kullum shi yake bin mu. Wannan magana na gaskiya. Amma wallahi billahi, da mun bi tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ba haka ba. Muna ganewa? Now, Annabi sallallahu alaihi wasallam game da aure abin da ya ce shine, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawjuhu, illa, ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadun kabir. Daga bakin da baya ƙarya, sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, shi ya ce idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da za a bincika, ku binciki addinin sa. Ashe yayi gaskiya. Ke mijinki da kika aura da baya sallan nan, wannan mai shaye-shayen, wannan mijin naki da baya azumin nan, wannan mijin naki, ashe baki bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Cewa yayi irin binciken da za a yi, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwajuhu, illa, ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, ku binciki addininsa, ba fa iliminsa ba, addininsa. Mai addini daban, mai ilimi daban. Muna ganewa? Abu na biyu sai ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Wani irin ɗabi'u? Dole a binciki ɗabi'u. Ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan sara suka ba ne, yana da record daidai gwargwado. Despite mutum ne, dole yana da munanan halayya, amma me ya bayyana? Ba fa bincike cewa ake a'a ɗan gidan Alhaji wani ne. Yanzu wata jiya tana tambaya na, za a yi bincike ne akan ɗanta. Matar ta riga zuwa, dukkan su na san su, ni ko ban san ma na san yaron ba. Na san yaron, na san yarinya. Sai ta zo ta ce min gashi. Na ce inda garin su yake da nisa, inda yake aiki da nisa, ki bari, na san masu amana wanda za su duba mun both side, ba za su mun ƙarya ba, za su duba mun both side. Sai ga mata ta ɗauko hoton yarinya, ita ma ta nuna min kaza kaza. Ina buɗan baki sai na ce, a ashe dama yaron ki ne? Ta ce eh. Ta ce to an gama bincike. Na ce ba gama bincike ba, ke na sani, ban san ɗanki ba. Mun gane bambancin? Ta ce a to an gama bincike. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Inda ke ne ko wata aka za ta yi, za ta buɗe baki ce a to yar dan wane ne ai, a yar wanne. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ba a bincike, kar ma ki fara wannan. Wannan yasa danginki idan aka zo suna neman aure, zai fito daga Turai ya gama shaye-shaye, ya zama ɗan iska. An miki training, ga ki da haddanki, ga ki da kamun kai, ga ki da ladabi da biyayya, ga ki da iya girki, ga tsafta, ga quality da ake nema a wurin ya mace. Sai a ta ɗauko miki wani ga, sai a ce to in baki rufa masa asiri wa zai rufa masa? Kuma mu haifa lalatattun yaya society. Shine abin da attawa take. Akwai wanda ba zai gyaru ba wallahi. Dafi ya kama 'ya'yan, ba zai gyaru ba, sai dai kawai kai abin da zaka iya, saboda tsatson da aka nema mummunan tsatso ce. Mun gane? Magana ɗaya ne. Na san ki, kin san ni, na san ki, amma ban san ɗanki ba. Ita kuma dole mu sake bincike akan yar, wataƙila sanin da na mata an samu canji. Mu yi abin da za mu yi, mu ba da sa addu'a, su yi istihara. Mun ba wa Allah zaɓi ke, ba dan mun iya ba, amma ubangijin da ya halicce su shi ya san gaibu. Sai mu haɗa da addu'a. Mun gane wannan? To haka ake yi. Ki gaya wa yarinyanki, ba ki riƙa mai da yarinyanki zama kaman masu neman kuɗi a titi ba. Mun gane wannan? Kowane kuɗi an kawo miki karɓa, ke kina murna yarki ta yi goshi. Ta je yau ƴaƴanmu ne suke sa implano. Za a zo ki ga yarinya duk ɗaki an kai ta, kamar yadda malama ta faɗa, a zo a gaya miki yarinyar ki fita na nema ta lalace, ki ta masifa, ki ce an mata sharri. Ana ganin ta da ƙawa wacce ba ƙawar kirki ba ne, ki ce an mata sharri. Ana ganin ta da malami wane a makaranta, ki ce an mata sharri. Kafin ki ankara, sharri sai ya kai ki lahira, domin ta ɗebo ciki, ta ɗebo abin kunya, ko an ce ta mutu asibiti ta zubar da ciki. Kin san dai sharri zai kai ki lahira. Yanzu waye mai sharrin? So ƴaƴanmu dole mu ja su, mu gaya musu wannan self esteem ɗin, mutunta kai da daraja kai ɗin da martaba kai. Dole mu gaya musu wannan. Wallahi yarki ba za ta yi kwante ba in kin yarda da Allah. Sai Allah ya mata zaɓin da baki zata ba. Wallahi, wallahi sai Allah ya mata zaɓin da baki zata ba. Ta je a makaranta ne, a biyo ta gida. In an zo gida a nema izini. In an nema izinin nema, kuma in an ce izinin nema ba fa tambaya ba, ba a baka ba. Wallahi maza uku huɗu ma za su iya zuwa su nema izini, kuma dukka baban su ya bincike a kansu. Abin da yasa irin wannan, kun ga yaran da su in an ce mutum yana neman su ma, ba za ki haɗu da ita a hanya ba. Yau mun zo, idan yau ina ne za ki iya, ni ana nema na a matsayina wanda ake so, sai kuma a ce a ɗauki waya sai ya baki, gashi ki gaida mamana, ki gaida yata. Eh eh mama, eh wane ya ce za a yi beddan yashi, Kanwan shi ta aihu, za mu je suna. Ke ina, ke ina wannan? Ke da kike da mutunci da kima da martaba, ke da ake neman auren ki, yaushe za ki riga musu? Ai ke kina da tsada. Yaushe za ki riga ɗaukan waya kina ta gaishe su? Ai tsadan ki yafi ƙarfin wannan wallahi. Yau a ganki a wannan lungu, a ganki a wancan sako, a kowane bikin gidansu kina nan. Ina ke da daraja? Su zazzage ki, su wulaƙanta ki tun kafin a yi aure. Ke da ake nema, ana bin ki a mutunci, a kimance. Idan aka zo, bayan an zo an yi nema, kun zo kun zauna hira, inda ake hira dama idan aka ba da izini za a yi hira, ana hira ne a inda ake ganin mutane. Muna ganewa? Malamai suka ce a karon farko, bayan an riga an masa izini an yi waye, akwai abin da ake yi. Kar ki sa masa a cuci. Akwai wani wanda abin da ya sake son mace bayan karatunta da waye, a physical aspect ɗinta, yana son nono. Wani yana so ya ga mace yar duma-duma. Kin gane? Wanda duk addinin ki in bai ga wannan ba, za ki zauna lafiya. Mun gane wannan? So idan aka zo, abin da malamai suka ce, sai ki ɗauki gyale, sai ki sa brassiere ba mai foam ba. In kin san nonon ki yan bulbul ne, ki sa brassiere ba mai foam ba. Ki ji tsoron Allah. Eh, muna ganewa? Ki ɗauki gyale ki sa. If possible, kar ki make up. Irin ƴan mata da Malama Hawa ƴan yarinya ne, amma da suke make up ɗin ma ba ki ta san kwalli. Kun gane? Ita a da sai dai ki sa ɗan kwalli, farin powder ma ke. Iyayen mu na da, in kika sa jan powder sai a ce miki fan keke na karuwai ne. Ba a sa jan powder fa. Eh, ba a sawa, sai a ce na yan barki. Haka ake faɗa ko? Haka ake faɗa ko anti? Haka ake ce na yan barki ne. Sai dai farin powder, ki shafa farin powder, ki dan sa kwalli, ki ɗauki zanin nan ki rufe jiki. Lokacin ana zani biyu ba. To wannan sai ki dan ɗauki gyale inda zai iya ganin structure ki. Kin je kin dan kai masa kunu ko zoɓo ko ruwa kin ajiye, sai ki juya ki tafi. Wannan ganin farkon da ya gani da na bayan nan an gama. Sai ki koma ki zumbula hijabin ki. Ba ke ba da turare ki daga masa hankali. Ba wani feshe feshen turare, ki sa roll on, ki ta sha tashi, kanshi na tashi, hankali ya tashi. Turare yana cikin abin da yake ɗaga wa ɗa namiji hankali, shi yasa ba a son mata muna sa turare. Muna ganewa? Na ba da wani labarin wata a wani office akan turare. Zan yi cutting ɗin don muku akan turare. Turare cikin ɗaya daga cikin abin da yasa ba a son mata su sa turare. Labari biyu zan baku. Ɗaya, wata ne ta shiga NAPEP da wani, tana goyo, ta sassa turare. Mai NAPEP sai hira suke yi. An zo sauka, sai ce mata, "Ni kan kina da aure ne?" Ta ce, "Da aure na mana, ban gani da goyo ba." Ya ce, "Allah ya isa, Allah ya isa da turaren da kika sa." An cuce shi ko? Allah ya isa da turaren da kika sa. Mun gane wannan? Wannan kuma yana aiki a office, oganta ne. Duk ran ta sa turare tana zuwa, tana shiga sai ce daka mata tsawa, sai ce fita. Shikenan, ranan ya zo wucewa, ya fi so ɗaya, ya fi so yana fita, sai ya ga wata. Muna ganewa? Sai ya suna magana, ta ce, "Ni wannan ogan ba san me na masa ba, ya tsane ni, ba ta ban gaishe shi sai ya kore ni." Sai ya kira ta ranan, sai ya ce, "Abin da yasa nake korin ki, ni ba mazinaci ba ne, ba dan iska ba ne, amma turaren ki yana ɗaga min hankali, turaren ki yana ɗaga min hankali." Shi yasa a wannan ranar ta daina sa turare. Kun ga dalili? Kun ga dalili? Ke da zaki zauna da ke da shi a ɗaki, ba turare zaki je ki maka ba. Kar ki dinga maka turare because it will be dangerous da ke da shi a ɗaki. So don't try that. Idan aka zo hira, an ba ku hira cikin wurin hira, ga ƙaninki yana nan, ko ga ba wai ki ɗauki yarinya mai za ba ta su ba ta san me take ba. Mai ɗan wayo, mai ɗan wayo, mai ba da labari. Eh, mai ɗan wayo irin yaran mu na yanzu. Eh, Allah, mai ɗan wayo, mai ba da fafa, mai ba da labari. Idan ya zo, aka zo aka zauna, eh, an zo an zauna ana ta hira. Mun gane wannan? Ana hira, hiran kuma a sa lokacin wannan wayan a zamanin nan, wayan nan da muke gani a wannan zamani, dole a faɗa a gida kuna da tsarin yaushe zaki kashe waya. Dole a tsarin gida yaushe zaki kashe waya, dole yana nan. Karfe nawa ake kashe waya? Dole a tsarin gidanku, matuƙar if possible ki karɓa wayan ki ajiye. Safiya tashi kin san me ake ba, kina monitoring din waya. Shi yasa ake so iyayen yanzu su zama wayayyu, iyaye su zama wayayyu. Muna ganewa? Ina tuna mama na, Allah ji kanta rahama, ya jikokinta in suka je suka ci zero, ita bata iya komai ba, bata iya bokon ba. Sai ta ce, "Ya ka ci afuwa? Me yasa ka ci afuwa nan?" Ta san poor, ta san poor. "Me yasa ka ci afuwa nan?" Ta fara zazzara ido. "Ka gaya min dalili." Ba ta san me ake rubuta. Kin gane irin wannan? To haka ne. Mun gane wannan? So a riƙa bincikan 'ya'ya. Now, kafin a zo ga wanda zai nemi yarki, dukkan iyaye yanzu ina ba ku shawara, a je a san genotype ɗin 'ya'ya. A je a yi genotype ɗin 'ya'ya. Muna ganewa? Kar ki ɗauka wai ba addini ba ne, addini ne. Because duba genotype ɗin, Ba inda aka ce mutum ya je ya wulaƙanta kansa, ko ya je ya jawo kansa ciwo, ko ya jawo abin da zai haifa ciwo. Musulunci ta hana wannan. Wannan kuma yana hannun likitoci, don su ne ma'abota ilimi a wannan aspect din. Su suka faɗa how dangerous it is, suka fito da genotype, kar a dinga haifan 'ya'yan da za a riƙa wahala da su, auren na mutuwa, 'ya'ya na wahala. So it's important ki je a je a yi genotype test, a yi genotype test, duk tests ɗin da ake. Ina ƙara ba da shawara a wannan Ramadan ɗin da babban murya ma iyaye na malamai, a sa duk wanda zai je yi aure yanzu, da maza da mata, a je ana gwada ƙwaƙwalwa, a duka duba ƙwaƙwalwa. Muna gane? Eh, ana duba ƙwaƙwalwa. Mental health is very important. A duka duba ƙwaƙwalwa. Wallahi yana daga cikin matsalolinmu na yanzu da ba a dubawa. Na ba da labari jiya, wata mata ta yi aure, a carpet ɗin ɗaki yake suntuma mata kashi. Eh, ya bugu, sai ya zo ya suntuma ya yi amai. Wani irin miji ne wannan? Mun gane wannan? Ke kin san ƙwaƙwalwa akwai matsala ko babu? Akwai matsala kai. A barki kuma da ɗaya ban ƙazanta kuma saboda Allah. To ni ina ba da shawara, wallahi ba genotype kawai ba, a haɗa da ƙwaƙwalwa. Ba hepatitis ba, ba HIV ba, a je a riƙa duba har da kwakwalwan ma'aurata. Yanzu mace ce za ki ganta kamar tana da lafiya, to akwai matsala. Sa'annan mu san cewa akwai irin wannan biological problem, akwai gado da ba a sani ba, dole a dudduba. Shi yasa na gaya mana da mun yi mental health da kun gane me nake nufi, maybe some other time. Mun gane wannan? Now, bayan aka yi wannan, yanzu an gama, kina ta addu'a, kina ta jan hankalinta. Idan ku masu karɓan sadaki ne kafin aure, to idan ku sai ranar aure, kowa da inda suke karɓan sadaki, saboda wasu iyayen suna tsoro kana zuwa ce an karɓa sadaki, yarinya tana kaza kaza, ba sa ma karɓa. Muna ganewa? Kowa na da tsarin gidansu. Al'ada a musulunci, matuƙar bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, musulunci ya rungume shi. Musulunci tana mutunta al'ada matuƙar bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Muna ganewa? Sannan ba a ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Wannan abin da ya kamata mu riga ganewa kenan. Idan wannan yana da ikon yin akwatuna biyar ne, wannan yana da zani biyu zai iya yi, a karɓa. Wannan shine abin nufi. Ba za a ce dole dole sai ya akwatuna ba. Muna ganewa? Sutura, mace yar mabociya sutura ce. Muna ganewa? Yaya dai mace ga ba mic ma mic fa yau. Mace mabociya sutura ce. Saboda haka ba laifi ba ne dan namiji yayi wa mace sutura na akwatuna na waye, amma ƙarfi ba iri ɗaya ba. Mun gane wannan? Saboda haka mu sani cewa shi namijin da za a nema, kar a nemo ɗan tasha marasa aiki, kar a nemo garagara, kar a nemo masu sana'an gayu. Ba ku tambaye ni me sana'an gayu ba. Ba ku san sana'an gayu? Sata, sata shi ne sana'an gayu. Ai ba ku san sana'an gayu sata ba ne? Sata yawa ƴar uwa. Ashe kin gane sana'an gayu da rai ba? Sana'an gayu. A yi binciken sana'an gayu saboda gado. Na garagara, masu shaye-shaye, ki gan shi garagara, hankali ba seti, yan garagara kenan. Mun gane wannan? So wa'annan duk sai an bincika. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ya ma'ashar shabab laman istata minkum al-ba'a, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, cewa yi da wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ba cewa yake gara zube ba, masu zaman daba, ba cewa yayi haka ba, ba cewa yayi masu zaman banza, saboda mace mabuƙaciya ce, tana buƙatan kuɗi wajen riƙe ta. Mace wallahi in kika je kika ɗebo wani soyayyan ƙarya na banza da wofi, you are in trouble. Nemo mai ilimi, mai addini, mai sana'a. Yawa, mai ilimi, mai addini. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, tun daga gida ake gara namiji mai kyauta. Kar ya zo da wani ƙarya wai yana gwada ki. Na faɗa, na sake na faɗa, wallahi ba wani gwadawa. A gidanku Ramadan basket ɗin da ake ai mutuntawa ne da kimantawa, ba dole aka sa masa ba. Ko ina ke yana zuwa gidanku, yana so ya aure ki, yana so ya duba, ya nuna bajinta, kuma ba shi da kyauta. Ƴan ƙannankin nan ba zai iya ba, su kakanninkin nan ma ba zai iya bi ba. Ko ba yawa ka nuna wannan zai kama kai, nuna maka cewa kai namiji ne wanda kai ready zaka iya riƙe mace. Sai ka zo tun ana neman yarinya wata 5 ba ko sisi ko kuɗin kati babu, sai zo ina gwada ta ne. Wa kake gwadawa? Eh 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 eh, wai ya gwada ta, wallahi tallahi, wai eh, ko kuma ya ce mata turo min kati, wai yana gwada. Eh, a'a, ba ku sani ba.
La akwai wata da ta ce mun, kuna jin zancen nan? A saurara. Akwai wata da ta ce mun, ta ce malama, karin farko ya zo ce mun ya samu babanta mai kuɗi ne, ya samu failure a business shi, ya dinga wani iri. Ta ce karin farko ne na bashi 400,000 da ko nawa. Eh, ta ce ba a gama ba. Eh, tana aiki, tana aiki. Ya sake zuwa, ta ce mun malama, na ce ƙarya yake, bi 400n ki ki karɓa tun ido na ganin ido. Na ce wallahi ƙarya ne. Ke baki ci 100 ba, ya ci 400. Na ce wannan asalin gaye ne, gaye. Zai cuce ki. Muna ganewa? To haka ne, ba soyayya ba ne. Ya ga kina ɗan sana'an ƙosai, ni na san akwai wacce na sani. Wallahi shekara 10 yana neman ta, tana tuyan ƙosai da waye. Kuɗin ta yake karɓa ya kai sadaki ya fi a girka, amma da Allah ya mishi, Allah ji kansa da rahama. Da Allah ya masa kamun babban bargo, ashe ita ne matarsa. Duk inda ya je sai an ki aurensa. Ashe wannan mai ƙosan ne matarsa. Mun gane wannan? Mun gane? So wannan magana na gaskiya ne. Ko ke a gidanki mun sani da akwai bajinta. Dole a yi bajinta wajen bayarwa, ba daidai ba ne. Ko bata karɓa ba, ai tana da ƙanne. Idan ka ɗan siyo kaka, wani ma zai ajiye ne a wurin ya tashi ya tafi. Mun gane wannan? Sai ajiye a wurin ne. Wannan yana koya maka kai ma namijin bajinta. Amma ka zauna baƙar rowa, kati babu, babu kati, ka dinga ce ko kuma kai ta maganar damuwa. Mun gane wannan? Now, idan aka zo, yana da kyau ki sani ya zamanto mai gaskiya. Malama ta yi maganan gaskiya yau. Kar ki bari ki nuna ƙarya a rayuwa. Dole ne ki sa addu'a. Cikin abin da zaki nuna zai kuwa kamar ba batir. Muna ganewa? Cikin abin da zaki nuna ki tabbatar da cewa eh, wannan mutumin kirki ne. Muna ganewa? Na idan zai zo, ba fa zai zo ne ya ce kai kwalliyanki ya miki kyau, ya kafa miki ido. Tun ana yana can, ɗan ja kujeranki mana ki zo ta nan ki zauna, kina ta dariya. Kar ki zo fa, kar ki zo fa. Ba wani sabo da wannan, kar, don't even go there, kar ki je. Muna ganewa? Yanda ake wannan space ɗin nan, ki zauna a space ɗinki. Mun gane wannan? Ya yi hiransa, ya kama hanya ya tafi. Amma wannan hiran bamba to bamban na masifa ce, ɗaya ke na masifa da muke fama da shi. Abu na biyu, kar duk sadakinki da zai kai, kar ya kai ki gidan aboki. Duk sadakinki da zai kai, kar ya kai ki gidan aboki, kar ki bi shi kasuwa. Ba wani tsari, ba tsari ba ne ya ɗauke ki ko kun je siyan takalmi ko riga tare, ko ya kai ki wani restaurant wai kina birthday ko yana birthday. A je wai za a je cin abinci na menene? Ke baki da kunya ne? Yaushe za ki zauna a gaban mijin da za ki aura bai aure ki ba kina tun wallahi ina gaya maka. A to akwai matsala. Ai kunya nan, kunya da kika sani display ne wa ya mace. Wallahi display ne, kwalliya ne wa ya mace kunya. Ina ne zaki je ki bi shi wai ku je ina? Eh eh, baba, dama zan je in kai ta ne ta gwada takalmi. Kwaso takalman ka kawo gidansu ta gwada, in bai yi ba sa gana mu zuwa tafi da shi. Ku ba wa 'ya'yanku security ba. Barin gaya miki, na san wanda aka biya sadaki ya danna mata inflano ya dinga lalata ta, wallahi ƙarshe da kayan auren ya gudu, wallahi tawa guduwa yi. Wa akwai maza da yawa da suke gaya miki har tsare ka suke su tsitsille ka su ce ai an biya sadaki kin zama nawa. Wa uban wa ya daura auren? Wa ya daura auren? An daura auren? Idan ya ce yau ya gudu ya sake ki ne, bai miki illa ba, bai taba miki mahaifa, bata miki mahaifa ba. Saboda haka mu kula. Ki sa ido, ki zama very vigilant akan ƴaƴanki. Ki yi addu'a, ki dinga ba su shawara, ki ja su a jiki. Duk uwa da bata ja ƴaƴanta a jiki ta gaya musu wannan, dole a samu matsala. Ki gaya mata sharrin ɗa namiji. Mijin da za ta yarda da shi guda ɗaya shine a rayuwa, shine mijin aurenta. Shi ba wani cousin, a'a, ɗan gwaggo da bi kawu, ɗan bi kawu da bi gwaggo, ba wani fa. Mun gane wannan? Gaya mata ƴaƴanmu ƙanana mu ja su a jiki. Yanzu ba yadda ne, society ya zama wani iri, ba mu da amana, ba yadda. Mun gane wannan? Idan an zo za a ɗaura aure, abu matsala da ake samu next shine su waye waliyai da wakilai. A yi bincike, an san iya, an san nan wani ya sa ya sani a problem. Allah ne ya rufa mun asiri. Ya zo ya kira ni, aka yi introduction, aka yi waye, wani ya ce min ai ya san shi, ya san kaza kaza. Da aka zo wanda na sani ya zo ya ce yana so, da yake ba da ka muke abu, Allah ya rufa mun asiri. Da aka fara bincike, namban gidan da ya fara a jiya duba, sai da aka bi unguwar kan babu wanda ya san ubansa, makaryacin banza. Babu wanda ya san ubansa wallahi. Aka bi unguwa. Daga ƙarshe suka kira shi ya ki ɗauka. Ni da na kira shi, uwar mijina tana asibiti, ta bata lafiya a June. Na kira shi sai ya ce min wai eh malama, eh ranar sun kira ni ne bani da lafiya. Na ce na fahimci kai akwai ayan tambaya kanka. Ƙarya ne.
Kin gane? To irin wannan ya ɗauka kawai dan ya an ce mutumin kirki ne ya kawo wani, kawai sai a ɗaura aure, bai san za a yi bincike a kansa ba. To it's very important. Dole a san, ba wai kawai bincike sha ba, iyayensa yan ina ne, dan ina ne, ina yi makaranta. Yanzu iyaye idan su ya buɗu, in ya ce yayi secondary school a kaza, to an je an bi secondary school din ma an tambaya, jami'an ma a je a ga record, a je a gani. Idan baya aiki a nan, a nema inda yake aiki, masallacin da yake aiki. Yanzu masallaci, in an ce dai wannan masallaci na Juma'a dai, wallahi limamin nan saboda haɗuwa da mutane kullum zai iya gaya miki ina ganin wannan limamin duk buƙatar masallacin nan, wallahi zai gaya miki su waye da waye a masallaci suke sallah a wurin. To ba a binciken masallaci ba, yana can Lagos ko yana ina, kawai an saka masa, ai dan wani ne, baban ne fa mai kirki, ba shi ba. Mun gane wannan? Wannan dole mu gyara wajen bincike, yana cikin abin da yake ba da matsala. Dole a gyara wurin aiki, su abokanansa, mu'amalarsa, dole sai an duba. Mun gane wannan? Bayan nan sai mu yi maganar waliyai da wakilai. Cikin abin da yake ba mu matsala, iyayenmu yanzu kwaɗayi, wallahi kwaɗayi ya dami iyaye yanzu. Ni ban ga dalilin da zan zubar da dangina ba, da mutuncin ƴaƴanmu da kiman ƴaƴanmu. Ƴan uwanka wanda aka haife su tare, wanda za su tsaya maka idan yau iyayenka, idan yau ka kwanta ka mutu, su ne waɗanda za su tsaya a kanka, ko mun ƙauyancin su ko ba gata ne. Haka ne? Waliyi da wakili ya kamata ƴan da za a aura kafin wasu watanni da aurenta, wata ɗaya, wata biyu, ta san waye zai ɗaura mata aure. Wanda zai ɗaura mata auren nan yana da abubuwa da ya kamata ya tambaye ta, ya zo ya tambaye ta, ya san meye matsalolinta, dole ya zo ya tambaye ta. Mun gane wannan? Ya zo ya tambaye ta. Kun ga ɗaya? Shi wannan wakilin ma dole a tambaya matsalolinta a matsayinki na uwa, dole ki tambaye ta in tana jin matsala ne na mara, na al'aura, na waye, tana mafarke ne, tana kaza kaza, ke ce uwarta da dole ta san abubuwa. Idan ciwo ne wanda za a kai ta asibiti a je a yi bincike, dole a yi bincike. Idan wani abu ne na warin baki, na waye waye da za a gyara, a gyara. Idan kina ganin faratunanta akwai matsala wanda ya kamata, akwai cuta a jikinta za a juya, dole a nuna. Idan tana da ƙuna a jiki ko tana da wani abu, dole a gaya masa ta taɓa ƙonewa a wuri kaza. Na taɓa riƙe wata yarinya ta taɓa faɗuwa a ruwan zafi, cikinta a gone, wanda zai aure ta, ni na gaya masa da kaina. Yace zai aure ta, ya ce ba komai. Nace ta taɓa faɗuwa, kar ka zo ka je ka buɗe jikinka ga wani kuna ka ce an cuce ka, dan maza yanzu suna da abun mamaki. Yace a'a, ba komai. Tana nan, yaran su huɗu. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So a faɗa ba ɓuya. In yarinyar ki tana da problem ɗin aljanu kin sani, kar ki wani ɓoye, ki je ki masa ƙarya sai aljanu sun tashi a zuwa da wallahi ba mu sani ba, kuma ƙarya ne. Gaya masa in zai aure ta, don Allah ya aure ta, tana da matsala, tana shan magani kaza. Idan an santa tana da depression ko tana da anxiety, tana da wani abu, an ba ta magani a asibiti, a faɗa gaskiya. Ni na san wanda likita ne ya ga sikila, sikila shi ya aure ta. Likita ne, likitan yarinyar ne shi ya aure ta, kuma sikila ce, SS ce, ya aure ta. Mun gane? Idan mijinki ya zo, ya zo, amma gaskiyan nan is very important. Now in an zo ɗaura aure, lokacin da aka zo ɗaura aure, mu sani cewa a inda za a ɗaura auren sai a samu yau ga wani gwamna ya zo, ko a cikin ɗaurin auren an samu matsala, ko an yi kaza, an yi kaza, sai ki ji ana ce, la me kake a nan, Alhaji wane, ai ƴata za a aurar kaza ka, a'a to ga waliyinta ya zo, ai ga waliyinta. Daga ganin shi da babbar riga a masallaci ya zama waliyi. Ba haka? Waliyin da har auren har ta koma ga Allah bata za ta ƙara ganin shi ba. Idan matsala ya samu ta rasa inda za ta je, wani waliyin ma bata san sunan shi ba. Mun gane wannan? To wannan shine matsalolin da muke samu. Ko haka kawai dan kwaɗayi, kiga baba ya je ya nemo wani mai kuɗi, ya je, ko kuma makocinsu bai ma san shi ba, saboda tsabaragen yana maula, yana zuwa gidansa ana raba mudu mudu na siga da gero, sai je ce, Alhaji, ina so kai ne waliyin ƴata. Tsakani da Allah, me yasa ƴaƴanmu ba za su samu matsala ba? Me yasa ba za su samu matsala ba? Muna ganewa? Ana ɗaura aure ne da sadaki, a yi siga da shaidu. Muna ganewa? Ake ɗaura aure. Muna ganewa? Ba fa zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ba a yi mata haka ba ta zama karuwa. In dai ta sada miji karuwa ce. Ƙarya ne? Duk wanda ba a mata wannan ba, in an sadu da ke ko ma bayan wannan, to karuwa ce. Zaki je tare ki a tinted da rashin mutunci, ya tare ki a bayan kango? Ke wace iri ne? Ana nan yau a hotel za a yi bikinki, biki za a yi bikinki, ki je ki duba, ba za ki nema yanda ake biki ba, saboda yanda aure yake. Za a zo addu'a ake yi, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Haka ake addu'a ko? A yi addu'a wa ma'aurata, a nema musu albarkan Allah da albarkan auren, Allah ya zauna da su lafiya. Haka ne? An zo za a ɗauka mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mana rangwame idan za a yi biki, fata to fata, wato ina nufin mata to mata kenan.
Za mu zo mu zauna, ɗan dundufan nan, ɗan ƙwaryan nan, za a zo a ɗan bubbuga, mu yi shagalin mu, ba ihu a ba irin wannan ba. Mun gane wannan? Ba don komai ba, saboda bakin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san waye mutane. Da za a ɗauke ki simple a kai ki, sai a ce zaman daduro kike yi. Mun gane wannan? Yana nuna sign ne a gaya wa mutane a unguwa cewa an aurar da Juwairiya. Mun gane ai? An au eh, ku zo ku shaida an aure. Ina fara miji, kar ku fara ce yan social media sai ina da miji. Yawwa, ina da miji babu. Eh, misali a don a gane ne. Kin san yanzu sai a yanka ni a ce la ashe ba ta da aure. Shi yasa na ja kunne. Yanzu yanzu sai a yanka, yanzu nan sai a yanka. A to shi yasa na faɗa, na ce misali ne da aure na, da misali ne da yaya runduna ma da jikoki. Muna ganewa? To irin wannan, mun gane wannan, sai a yi. Ba fa bikin da zaki je ki sa nails ba, ba bikin da zaki je ki kwalliya ki aske gashin gira ba, ba bikin da zaki sa wedding gown wuyanki a buɗe ba, ba bikin da za a je a nemo maza da mata kina dansi, uwar miji, uban miji, maman mata, baban mata, ana ta dansi. Ki ga shedan ya buga gangan baɗala kawai, ki zo ki ga uwar miji ko da baban matar suna dansi har su manta. Karshe ma ki ga yana ana tafa, ya ce kaki iya rawa, yana taba ta. A ba ku taba gani ba ne? Ba gani ba? A wataƙila ba ku da TV ko ba ku da social media. Allah ya taba ta, ki ga auren ya fita daga tsari na musulunci. Ki ga auren bai miki kama, shi ba auren arna ba, shi ba auren turawa ba, ba yau auren Yahudawa ba, amma sai ki ji ana cewa sunanta kaza, baban kaza, yana ganin wannan auren shine wayewa. To ba fa irin wannan aka ce miki ba. Muna ganewa? Za ki cire hijabi idan mata ti mata ne, babu kyamara, babu maza, babu babu, a zauna a shagali. Muna ganewa? Waɗanda za su raka ta, su raka ta a mutunce. Kullum ina ba da shawara, zama da alwala yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mata ta yi alwala. Idan Allah subhanahu wataala ya sa aka ɗaura aurenki, ki yi alki shuduju shukur. Ana ɗaura aurenki, kake tsaya kukan banza, kukan wofi, kai goshin ki kasa, ki wa Allah kuka, ya fitar da ke da zina, ya yi miki gatan aure, za ki rabu da iyayenki lafiya, suna sa miki albarka. Allah ya kawo ran da suka miki tarbiyya, za a fita da ke. Wallahi da iyayen da ke abin sujada ne su gode wa Allah wannan zamani. Abin sujada ne a gode wa Allah wannan zamani. Ke kuma ki yi alwala, ki sallah raka'a biyu na godiya wa Allah subhanahu wataala na kawo ki wannan lokacin na barin gidanku. Ki duba wasu suna nan, ga kuɗi, ga mulki, ga suna nan, suna nan da duk abin da suke buƙata a rayuwa yana nan, amma yau Allah bai ba su ikon yin auren ba. Sai ke Allah ya zaɓe ki, ya baki mijin da zaki je ki bautan Ubangiji, sai ki gode wa Allah. Cikin abin da na manta a baya, ba fa zuwa ake kawai ana hira. Yanzu kin yi makarantar boko, kin yi na addini, ba wai kawai hira haka yake, wallahi in ban ganki ba ba zan iya bacci ba, wallahi ni ma haka. Ba fa irin wannan hiran ba fa. Ayi reasonable hira, reasonable hira da hankali zai ɗauka, ya san namiji baya son wawuyan mace. Reasonable hira da kwakwalwan mutum zai ɗauka. Za a gina rayuwan gidan inda abin da malama take faɗa da ni dai gaskiyan al'amari, ka san na yi karatu, ba cewa zaki na yi karatun addini to level kaza kaza kaza. Abin da na fi so a karatu, ina son fiqh sosai. A lokacin da na samu matsala a karatu, ina son kaza, wuri yana Qur'ani, wuri kaza ya bani, in ma ba mai ilimi ba ne addini, kin san ya fara shiga matsala. Idan aka zo wurin fiqh, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haddace kaza, in an yi kaza kaza, kina ta ba da bashi, yana mm. Idan ba kanta guduwa zai yi. Idan kuma yana son ki saboda Allah, gaskiya zai gaya miki. Zai ce wallahi ni banda alam tara kaifa, alam tara kaifa ka tsaya. Yace hadisan ma dai to dan tuna dai da Hausa, amma dai bana iya kaza kaza. Zaki iya ce masa tun yanzu ka shiga makaranta. Ke zaki iya neman wani malamin kuma ki hada da shekar da yawa an yi, wallahi kuma ana yi, saboda kin iya presenting kanki, kin ga kin taimake shi ya koma karatu. Mun gane wannan? Saboda kin fito masa da gaskiya kuma kin yi addu'a, ba zai Allah ba zai bashi ikon ya miki ƙarya ba. Mun gane? Amma yaushe ne za a zo? Ba ga soyayyar nan muna gani ba, ana ɗaura auren kawai yana kai ki birnin Sin, shikenan ya manta da ke, tun ya fara neman ƙawarki, ko ba shine ba? Ki ji shi kaman bunsuru, yana nan gobe yana can, yana nan. Shi ba bunsuru ba, shi ba tattabara ba, yana nan gobe yana can. Muna ganewa? To dole ki gina rayuwarki. Wani irin genotype dama an riga an sani, an fito da genotype, kowa ya gani. Idan babu, yana zuwa farko ya je genotype test. Kar ki bari ku shaƙu da namiji kafin a yi wannan genotype din. Muna gane wannan? Na a hiran da za a yi, ƴaƴan Allah ya ba mu ƴaƴa maza, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza game da yara, a nemi tarihin magabata, an yi kaza, an yi kaza, yanda ake goya yara, yanda ake kaza, ai dinga ba da irin wannan labaran.
Muna ganewa? A je a duba me yake bata maka rai, a bincika colour da ka fi so a rayuwa, a bincika abubuwa. Wannan shine taɗin da zai gina auratayyar. Mun gane wannan? Ana faɗa, yana gaya miki labari, wallahi mama na ta haife mu mu kaza. Ni wata yarinya shekaran su 3 yana neman ta, da na tambaye ta ranan, ta ce aikin da ya ɗamara ne, amma ban san inda yake aiki ba. Shekara 3. Me kuke faɗa? Shekara 3 baki san inda yake aiki ba. Yaran mu kenan. Kin je kin zauna, sai dai a zo a zauna, kin ci kwalliya, kina ke ba macijiya ba, ke ba ɗawisu ba. Kina ta wani irin ori shiri shi haka barkate. Mun gane? Wallahi mu zama very smart. Ba kai ki makaranta dan ki zo ki za ta wannan taɗin banza, taɗin wofin ba fa. Taɗi mai ma'ana da zai gina miki gidan aure zaki. Mun gane wannan? Idan aka zo, lokacin da za a zo a kai ki, ana ba da shawarwari. Mata da yawa an ɗauke su dama, kin riga kin san gidan mijin. Ke ba lalacewa ba ne, ana ba da labarin wata an rufe kanta za a kai ta, sai aka direba ya na hanya daban, sai tana nan ta buɗe yan gyale ta leƙa, sai ta ce babu, ba nan ba ne hanyar fa, ga hanyar gidan can. Eh, yaran mu la kina mamaki ne? Mamaki kike yi? Yaran mu tabbi jam. Oh, baki gane ba kenan. A tab, muna ganewa? To dan Allah ba irin wannan ba, ki kama mutuncin kanki. Ko da ya gaya miki hanyar gidan, ko da baki je ba ya gaya miki hanyar gidan, kama bakin ki, ai taɓata mutuncin ki ne. Ai taɓata, kar ki kuskura ki buɗe baki ki ce kaza, ai taɓata. Kuma za ki je, ni na je na sa ɗaukan amare, sai kin je kin ɗauka an ɗabo da wani gyale ana ƙarya, kina shiga mota, wallahi wata na ga tana bazgar rake a mota, tana ana bata rake, tana kas kas a rake. Na ce ikon Allah, bata samu ba fa, wallahi bata samu ba. Wannan ya gaya miki irin yarinyan, ai ya gaya miki irin yarinyan. So gaskiyan al'amari dole a gyara. Mun gane wannan? Sannan a inda ake jere, kullu yaumin na faɗa, wasu in an je jere, dan Allah mu zamanto dangin mama da dangin baba da ƙawaye da makota da za mu riƙa rage raka amare, mu zamanto muna da tsari, mu zamanto muna tsakar, mu zamanto mu ne masu jawo auren rakin matsala. Mun sani cewa idan za a yi jeren amarya, in aka je aka inda aka je aka samu gidan, watakila gidan da ɗaɗɗe ne ko sabon gida ne, mun san aljanu ba ganin su muke ba, suna zama a wurin. Ɗaya da abin da za a yi shine za a karanta suratul Bakara a wurin ko ehe, sai wannan addu'a da ake cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko shi ma a tofa shi a wurin. Sai wannan addu'an kuma da ake a ruwa, za a tofa shi a ruwa. In an tofa shi a ruwa, a samu sabon tsuntsiya a tofa. Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtanu wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudamu wa bi sultanillahi mani'una tajibu wa bi asma'il husna kullaha aizan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jin wa min sharri kulli mu'lin aw mu'sir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbati anta akhidhu bi nasiyati an rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'az bihi Ibrahim wa Musa wa Isa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa shi a ruwa da farkon suratul Saffat, ayu 10 na farko, sai a tofa, sai a wawwatsa. Amma kullun na faɗa da sharaɗi, kun ga wannan addu'ar da aka yi zai kora duk wani mahaluki mugu a cikin gidan, duk wani abin da aka yi ma zai kora da ikon Allah. Amma kar ki je ki ɗebo kiɗi da ganga ana ayyiriri kuma ana za su biyo kuma wancan don kuma su dawo gidan. Gwara ki sani, kin san komai da tsari, ba ki je ki ɗebo kuma a je a ɗebo sai a zo a kawo. Na je wani mutane da al'ada, wani al'adan tsoro. Na yi taɓa yin wani biki a Lagos, ni ina gani wallahi yarinyan tsirara haka aka sata da sabon zani aka keta, eh, tsirara, ba ko takalmi babu, ba dan kwali, ba komi, haka aka ɗauke ta tsirara, sai kawai aka yanka sabon zani aka rurrufe mata jiki, aka zo aka sa mata wani abu, aka sake yanka wani zani kuma aka sa. Wannan ai almubazzaranci ne. Aka zuba, in an gama kuma sai a cire zanin, sai a kulla kuma sai a sadaka. Wannan al'adan akwai tashin hankali a ciki. Muna ganewa? Akwai tashin hankali a ciki. Mun gane? Kuma ni ina gani idan an zo ɗaukan amarya, dan Allah dangin miji a daina irin wannan abin da ake yi cewa ta fito mu tafi, ta fito, a barta ta yi sallama da iyayenta su sa mata albarka. Kar ku wani rikita musu yarinya, don Allah kar ku rikita musu yarinya, ku daina rikita musu ƴaƴan mutane, sai ku riƙa rikita ƴaƴa. To a fito a tafi da irin su ne masu ɓata bikin mutane don a yi faɗa, a yi ɓata, a yi faɗa. Na san wani uba kuma, ko ku zamanto kuna da tsari. Idan babanta yana da tsari, kar ki yadda, kar ku yadda cewa ya buɗe baki ya ce ai yanzu ta zama nama, a ɗauki ƴarki a kai ta dinner. Wallahi kar ku yadda. A gaya masa baban baya son tsarin dinner, bai yarda da tsarin dinner ba. In za a yi walima na maza, yanda za a yi walima bayan ango ya shiga ɗakin amarya ko bayan kwana 3 yanda ya saba a yi. Mu yanzu da aka ban mu, kun ga mata muna yin wani lokacin muna yin lecture kafin a yi A ɗaura aure ko dalili shi yasa wata ko ba taɓa jin ma me ake yi ba. To wa'annan tsare da iko Allah, wata za ta ji abin da zai taimake ta, wata kuma zai taimake ta ta yi tambayoyi ya taimake ta zaman auren. Misali, mun sani Allah subhanahu wataala yana cewa la khaira fi kasiran min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yana cewa wa man ya'mal zalika ibtiga mardatillah fa sawfa nu'ti ajran azima. Ba wani alkhairin da za a yi zama na mun tato. Yanzu muna ga da ikon Allah mala'iku ne suke zagaye da nan dan muna ambatan Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In an je can aka dan taron nan ana cewa Allah Allah, ana gyara zamantakewan aure, ana correcting, ana abubuwa. In dai har an samu alfanu, ai mun samu riban zama. Mun gane wannan ba walima ba ne, muna pre-wedding lecture muke kiran shi. A dan yi lecture saboda a dan san kurakurai, ki san dan gyaran da zaki a samu saboda ki samu nutsuwa a gidan auren. Abubuwan da kika manta, watakila an yi wannan kunyan gado da ba a gaya miki ba, sai a dan gyaggyara miki. Shine fa wannan zaman. Mun gane ko? Kuma da ikon Allah ana cin riba matuƙa a cikin wannan zaman. Amma walima ta sunna ana yin sa ne bayan kwana 3 ko bayan an goya shi ɗakin amarya, shine ake walima ta sunna. Idan an je an kai amarya, dole wannan ne ilimin zai yi amfani yanzu. Muna ganewa? Yanzu ne ilimin zai yi amfani. Idan aka ɗauke ki aka kai ki, bayan an watsa, yana daga cikin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu amarya ta musamman ce ranan, ta musamman ce ranan wallahi amarya. Muna ganewa? A wannan rana akwai abubuwa mai daɗi. Mu Hausa mun saba a bata kaza. Yawanci Hausa kaza ake bayarwa. To ba kaza ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Aisha, Allah ya kara mata da madara. Ya sha madara, tana ta kunya, aka ce ta sha daga bakin mai tsarki. Muna ganewa? Aka ɗauka ƙawayenta duk suka shasha, suka shasha, suka shasha. Ƙawaye masu mutunci. Ba wallahi tallahi sai ka ban kuɗin kamu. Wallahi tallahi ba fa irin wannan ƙawayen ba. Eh, ba irin wannan ƙawayen ba. Kina ba wata ke baki san a ƙawance zaki samu mijin aure ba. Na ba da wani labari, na ce ni su uku na taɓa ƙawance. Ƙawancen ma wani irin ƙawance, biyu ƴan uwana ne, ɗaya ƴar neman mu ne, ba a kwana. In dai ba a kwana, kuna zuwa bi an dawo gida, an gama bi an dawo gida. Ba ni ba taɓa wani kwana a ƙawance ba. Wani ƙawance ne zaki kwana ta ina? To ki je a jiya wani ma kayan ta ɓoye. Wata a ranar ake koya mata shaye-shaye, wai ta je ƙawance. Muna ganewa? Wata a ranar ake koya mata shaye-shaye wallahi. Wata a ranar ake lalata ta. Wata baba tana ban labari, tace akwai lokacin da ta dan girma dai haka, tace lokacin da mamanta suka je wani ƙawance da, sai aka ba su ina irin bazuka irin na daɗin nan, aka ba su bazuka. Tace da ci bazuka tana zuwa gidan maman, sai da ta je ta yi fitsari, ta ba ta ce ku kura baki sharrin ɗa namiji, akwai dafi a hannun ɗa namiji. Sha. Eh, bazuka wani cingom ne, wani bazuka. Ba ku san bazuka ba? A ta izan cingom bazuka mana. Cingom bazuka, kin san bazuka? Kin san bazuka ba? Kin san bazuka ba? A yara ne a hall ɗin nan. Kai, bazuka, ba ku san bazuka ba? A takbir. Eh, na da ne. Muna ji? Now, idan aka zo aka je aka bata wannan abun, idan mai mata ya aura, ba ana ba wa budurwa wa'annan kwanaki 7 ba ne don kawai a je tashar holiya. Ana ba shi kwana 7 ne don ya tambaye ta, ya tambaye ta ibada. Yaya ake tsarki? Yaya ake alwala? Muna ganewa? Ya gaya mata halaccin aure, ba zina zai da ita ba. Ya ja hankalinta, in ita budurwa ne, ya ja hankalinta, ya gaya mata abubuwa ta sani cewa sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, hanya ce ta aure, na biya sadakin ki, na yi kaza. Ya gaya mata magana irin na masu hankali, irin na almajirai, irin na malamai. Wannan shine amfanin ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a waru mabuta ilimi. Mun gane wannan? Idan budurwa ne haka, the same thing zai, idan shi kaɗai ne shi ma haka zai mata. Za a tashi za a yi sallah raka'a biyu tsakanin shi da ita. Idan suka yi sallah raka'a biyu, zai kama goshinta zai riƙe, ya ce Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Yana roƙon addu'a da neman alkhairinta da tsari daga sharrinta. Dan mata sai hankali. Tunda kuka an ce ai mana wannan addu'an ka abun fa sai hankali. Muna ganewa ai? Ta sai aka zo, idan ya zo tukuna za a zauna ne su yi magana na fahimta, ya tuttuna mata abubuwa. Kuma ba wai zaki zauna dugulun ba ne ko yawa yarki. Idan an je wurin, ke ma ki godiya wa Allah, ki nuna masa cewa kina da rauni, ki nuna masa cewa kin yi aure ne don ki samu aljanna, ki nuna masa kin gode wa Allah da Allah ya sa aka baki mijin da kike so. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren dole, sai dai idan kika kawo wanda kike so dan tasha ne, an fahimci cewa kwata-kwata ba shi da kima, ba shi da daraja, to za a iya hana ki auren sa. Suna da iko su hana ki auren sa. Mun gane wannan? Kar ki ce don an ce kar a yi dole kowa da kowa zaki kawo ki zo ki gurɓata musu society.
Ko ki gurɓata mana dangi. A'a, ba haka ake nufi ba. Wasu 'ya'yan yanzu har iyayen suke kaiwa kotu. Mun gane wannan? Saboda haka za a yi wannan addu'an. Bayan an yi wannan addu'an, zai gaggaya miki, ya gaya miki ana wankan tsarki, ya tambaye ki wankan tsarki saboda za a yi mu'amala. Kina haila, ya tambaye ki kwana nawa kike haila. Idan kin zo gidan kina haila, bayan yayi sallan shi raka'a biyu, sai ya zo ya kama a goshin ki yayi addu'an still. A zo a dan zauna, yana dan baki a wannan yanayi da kika samu yana so son kin nan. Ki ji tsoron Allah wannan yanayin. Muna ganewa? Wannan yanayin shine ake so mace duk wani ciwo da yake jikinki a kau da shi. Dalili, shi namiji ba balagansa mafarki ne. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala yana fujiro masa da wata mata lafiyayya da bata da illa, bata da ciwo, bata da komai, lafiyayya. So duk lokacin da zai, in za ku lura, namiji zai yi aure yana irin wani irin rawan kai. Ba ku ganewa? Rawan kan shi yafi na ya mace. Muna ganewa? Mafarkin na yake tunawa. Idan aka samu matsala, cututtuka da dama, na faɗa, yana buɗe ya mace ya lalata ta. Na faɗa, na sake na faɗa. Muna ganewa? Dole ki san yarki, a zauna a gyara ta. Wannan lokacin da za a yi auren nan, akwai estrogen system da muke faɗa, ƙwayoyin halitta da yake riƙe ya mace. Ba a son mace tana garau gararan ba a titi, amma yanzu ranar da za a ɗaura, ana ɗaura auren ma kina gaban tela. Wata ana ɗaura auren, eh, ta je make up, wannan make up ɗin nan dai, wai kin tafi make up. Ke da ake so lokacin auren ki ya zo ki dan nutsu, kina gyara wannan jikin garramba da wahalar da kika yi nan, fatan ki dawo daidai, ki dawo daidai, ya samu nutsuwa da ke. Nutsuwan ai ana son ya samu nutsuwa da ke a kowane aspect of life. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, litaskunu ilayha. Wannan nutsuwan ana son complete nutsuwa ne. Yana jin ki kaman bargo a jiki, yana ji bai bata kuɗin sa ba, yana jin nutsuwa, amma ya zo cututtuka ya kama ki, wallahi ba yar iska ba, amma gaba ya buɗe, akwai matsala fa. Wallahi akwai matsala, gaskiyan al'amari akwai matsala. Muna ganewa? To idan baki zo tsari ba, ki sani shi mijin da zai aure ki, idan kika je kika aure wanda ba shi da aiki, an je an tara mishi kuɗin Instagram. Mun gane? An yi bikin Instagram, an yi bikin tozali, an yi bikin social media, an kama aran gida, abokanai sun haɗa don kawai a samu 'yan mata, an gama. Ki sani cewa mijin da kika aura, ciyarwa na kansa, da kuɗi ake ciyarwa, shayarwa na kansa, sutura na kansa, maganin asibiti yana kansa, kuɗin kwalliya da komai da ka sani yana kansa. Mun gane wannan? Abubuwan da zaki gyara gida na Dettol, na Omo, na waye yana kansa. Idan ba shi da sana'a, babu matsala. Kullum ne iyayenki za su yi ta, in iyayen suka mutu kin shikenan ki zama damuwa. Muna ganewa? Ilimin ki dole ya kare ilimin ki. Ba inda aka ce ɗa namiji, mu sani cewa baki da uzuri a ilimi. Ba komi ba ne ake cewa ɗa namiji, ba komi ba ne ake cewa ɗa namiji cewa ba yau wai yana auren ki sai a ce ai mijina ya ce kaza. Musamman ɗaya cikin matsalar da muke samu shine hijabi. Ya aure ki ya kai ki, ni kullum ina faɗa, hijabin da ake sa, miji ne ya ce mu sa hijabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sa hijabi? Su ne ya ce mu sa hijabi? Wa ya ce mu sa hijabi? Idan kin san wannan umarni da kololuwa rabbul izzati, kin san bashi da humuri a ciki, ba hurumin sa ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk ɗa namijin da zai zo ya afka miki kina haila, ya ce wallahi in baki banni ba zan je in nemo, ya je ya nema dubu da ɗan iska. Muna ji na? Ya fita ya je ya nema dubu da ɗan iska, yana nema shiga hurumin Allah, masifa ce. Na ga wani a Shaggumi, ba baban ba, yaron dokta ko Shaggumi da limamin a Sultan Bello, a wani bidiyo da na ga hankali na tashi, sun kawo, ta ce shekara 7. Ni kan kuna rubuta ma shekarun ne da ya ce za a yi menene, ya ce shekara 7 yana zaune da wannan mata. Yawwa, shekara 7, gashi na rubuta shi. Ya ce shekara 7 yana saduwa da ita kowane Ramadan da rana. 7 good years. Da aka fara calculating, sai aka ce idan ciyarwa za su yi, za su yi amfani da kuɗi miliyan 70 da dubu 700. Shine ciyarwa, miliyan 70 ciyarwa kenan. Idan za su yi azumi, za su yi azumin kafara, azumi shekara 1080 suna azumi. Shine muna ganewa? Abin magana a nan, abin nufi a nan shine matsalolin nan kowa na ciki. Ni ɗin nan na faɗa, na sake na faɗa, last 3 years a unguwanmu aka kawo wani takarda, bana mata, a wani masallaci aka faɗa, ya ce ta ce kwana 6 da rana kullum sai ya mu'amalan aure da ita. Da ta gaya masa, ce ni fa na ji an ce ba kyau. Sai ya buɗe baki, sai ya ce mata tsaffin aure ne, sabbi irin namu ba mu komi, Allah bai damu ba. Muna ganewa? To in an ce ku ja yaran ku jiki a gaya musu, shi yasa muke faɗa wannan ɗin ba da muke faɗa ba tsira muka yi ba. Sai ki ji an koma ana cewa wata wallahi wallahi in kika duba irin wannan wasu haka, dole mu faɗa, dole mu faɗa. Idan ba mu faɗa ba, society me take zama matsala. Ba za mu faɗa ba, me za mu yi? Mun gane wannan? Ana faɗa, ana dab da Ramadan sai a ɗaura aure.
Bai taɓa yi ba, sha'awarsa is very high, ya kasa haƙuri. Akwai wanda na sani an ɗauke wanka kawai in tana yi sai ya buɗe ƙofar gidan wanka ya shige mata. Haka ake kama ta, sai da aka mai da ita gida, sai da aka gama Ramadan aka dawo da ita. Ai da iyayen suka ga akwai tashin, to ita mai wayo ma sai ta gudu ta tafi makota. To bata yadda ba, ai ta taimake shi. Da aka tambaye wayannan malamai guda biyu, aka tambaye su, sai aka ce wai aka ce in yayi fyaɗe, sai shi Dr. Gumi sai ya ce ba wani maganar fyaɗe, inda tana da hankali kuma ba dole ya mata ba, ya ja ta ne da ƙarfi, matarsa ce, saboda haka sun yarda ne, dukkan su za su yi. Ina su samu miliyan 70 ciyarwan ma da za su yi miliyan 70 da dubu 700. Aka yi calculating, aka yi calculating. Mun gane wannan? To shine ke kuma yanzu dan Allah zaki je wai soyayyar miji ya sa ki zaki sadu da shi kina haila. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila, ka gaya musu cewa kazanta ne su nisanci mata lokacin da ake haila. Ke kuma kin ce soyayya mijinki ya fi, shi yasa na faɗa a bautan Ubangiji akwai masu bautan maza. Eh, akwai masu bautan maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, in ta bace ta bace, dukkan jiki ya bace. Zuciya, idan kin ga kina yin abu mai kyau kina iya durewa da ikon Allah, kina bin zuciyanki mai kyau ne. In kin ga komai kina iya afkawa, to tabbas akwai zuciyanki mai ciwon nan kike bi ko da yaushe. Mun gane wannan? Idan aka zo zamantakewa a gida ana addu'a, ki tabbatar da kina alwala, kina karkaɗa gado kafin a kwanta, kina tuna da azkaran nan, kashe wuta, duk abin da zaki riga bismillah a gidan. Kashe wuta ki bismillah. Ba yanzu mun san modern gini da ake yi, toilet na cikin gida, kullum ina ja mana kunni. Rashin addu'a in zaki shiga bayan gida, wata sai ta bar ƙofar bayan gida a buɗe. Wannan bayan gidan mun san dai wurin zaman aljanu ne, kuma munana munana. Sai ki ga a shiga, a ta shiga ƙofar ki a buɗe yana kuma cikin ɗakin ki, sai ki riga ganin abubuwa da dama a ciki. Wata bata iya azkaran safiya da yammaci ma bata iya ba. Karatun Alkur'ani babu a gida, babu tsari. Dole ki zama mai tsari a gidanki. Kar ki zo da daddare shara ki zubar da shi ko ina. A'a, wurin zaman sa, wurin wanke wanke a kula. Ruwan zafi, kar ki zuba ruwan zafi a wurin wanke wanke babu bismillah. Kaya mijinki a wardrobe, ki tabbatar da kina tofa Fatiya kafin ki ɗauki kaya a cikin wardrobe, musamman wanda ake hanging ko what do you call it, ko night gown ɗinki ne ko suit ne ko wa, in dai ana hanging dogayen riguna, ki tabbata a zuwa ɗaukan haka dan wurin zaman aljanu ne. Kayan da aka ninke shi ne ba sa hawa. Mun gane wannan? Idan ɗaki ba kuwa a naɗa bedsheet ɗin, ran da aka zo a sa mishi pillowcase, a sa mishi bedsheet. Mun gane wannan? Ba a barin bedsheet saboda aljanu suna hawa kai. Duk ɗaki, shi yasa nake mamakin mata da za a je a miki ɗaki bakwai, ɗaki takwas, ga mabukata suna nan, wai dan a nuna ana ci. Kafin auren ya mutu kin fara zama wata haka haka. Eh, saboda kullum kina mu'amala da aljanu. Allah an tawa kina mu'amala da aljanu. Ke wai ana nunawa ɗaki bakwai. Ni na ga wanda na je biki tirela aka musu abinci, ina za a kai abincin? Na kira amaryar na ce na ga kamar an kawo miki tirelan abinci. Ta ce eh, babana ne da waye waye. Na ce duk ki sadakar. Kin ji? Ta yi shiru ta ɗaga. Na ce ki sadakar. Bai fi mata ba ta yi aikin Allah dan Allah, bai fi mata ba. In dai abincin nata ne, a makota ta duba, a ƙauyen su ta duba, wallahi ta raba musu abincin. Ba ta samu lada ba? Na ce ki rubuta babu wacce a bata buhu, babu wacce a bata katon makaroni, babu wacce a bata suga, babu a bata gero. Ba ta taimaka wa kanta ba. Yaushe za ta gama cin wannan abincin? Nawa za ta dafa? Yau ba ana nan fa ba sa nan. Za ki samu sun yi Turai, za ki samu sun yi kaza. Me yasa muke yin haka? Me yasa muke yin haka? Saboda girman Allah, me yasa muke yin haka? Mun gane wannan? Sannan a ƙarshe, sorry, a ƙarshen ƙarshe abin da yasa za mu gane a ƙarshen ƙarshe gon yara, mun sani cewa ana Allahumma janniban shaitan wa janniban shaitan ma razaqtana. Mijinki idan bai san addu'an nan ba, za a je shaitan zai zo ya bi ki, ya zo ya shiga jar ƙarfe nawa ne? Kar mu zo mu zauna nan. Duba mu. A sha da rabi yayi. Haba. A ci gaba ina. Kai, ku rufa mun baki. Eh, akwai tambayoyi, za mu tsaya nan saboda tambayoyi. Mun gane wannan? Idan an yi an karkaɗa gado, muna ganewa, an karkaɗa gado. Ki yi ƙoƙari dan Allah, baiwar Allah, ki koya wa yarki. Idan an je bayan mu'amala, idan an yi mu'amala, muna ganewa, a riƙa wanka da daddaren. In ba a yi ba, ko alwala ta yi, a wanke gaba, a cire datti. In an kai yarinya gidan aure, kullu yawmin ina ba da wannan sadaka ma'amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka kai ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices, spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare, a je su kanumfari, su waye waye, a haɗa, za zo a kai amarya da shi.
In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko warmer. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne da kawai kyar muke samun wuta da yamma, a dan siya mata warmer na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi. Kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema, tana riga na fubuga, tana fubuga, ita ba dodon ba, haka take wallahi, barkate duk kashi a wuya nan ya mokaɗe, ya mokaɗe, ba wani haiba, ba komai, saboda yanayin ne. To ta je cin Indomie, ga kwanciya AC. Mun gane? A bata abinci mai kyau ta ci. Idan babu wayannan shayin da nake faɗa, ta riƙa shan su sosai na sati 2. Kafanta ta sa socks, ta riƙa sa takalmi, kar sanyi ya riƙa ratsa ta, don mahaifanta ya buɗu. Mun gane wannan? A kula da ita sosai. Sannan a samu man zaitun, man ɗanyen kwakwa, a samu man zaitun, man ɗanyen kwakwa da kuma zuma mai kyau, sai a haɗa su equal quantity, sai a haɗa, ta dinga amfani da auduga. In kaman ta yi wanka, sai ta sa da safe, ta sa da yamma, saboda yanayi. Sannan na riga na koyar da yadda ake aski, ake sa tumatir. Ɗaliban wanda makarantar ai dai kun sani ko koya ne? Amma ne a'a, rufan baki. Ai ba kwa ji sosai? Kuna ji yanzu? Akwai baki. To na ce idan mace tana da gashi a hammata da matsa matsi, a nemo tumatiri ɗanye, a nemo, what do you call it, a samu tumatiri ɗanye, a samu lemun tsami, ko a samu cucumber, ko a samu dankalin Hausa ko dankalin Turawa, duka wannan yana yi. In an yi aski an gama, sai a goggoga a wurin, a goggoga, a goggoga su hammatan, sai a bar shi kamar minti 20, sai a yi wanka, sai a samu man zaitun ko man kwakwa a shashafa a wurin. A ranan ki haƙuri, kar ki sa roll on tukunna sai ya yi 24 hours. Ba zai wari ba. In kika yi wa'annan abubuwan, ba zai wari ba 24 hours kafin ki sa roll on. Mun gane wannan? Da Allah a kula. Mun gane wannan? Sannan wani abu da nake son faɗa yanzu kuma sai ya wuce. Mun gane dai wa'annan ko? Sannan abu da yasa nake son kuma ku sani cewa in kin je kar ka ɗaga, dan Allah azkaran kwanciyar nan duk ki yi shi. Kar a riga kallon mu'amala a blue film. Kar ki ɗauki waya, dan Allah ku ji, ku riƙa jin kunyan Allah. Ku riƙa jin kunyan Allah don Allah, saboda abin da za mu haifa ba wayewa ba ne, boko zai kai mu ya baro wallahi. Mu zamanto masu kunya. Ko a auren ki ma ki zamanto masu kunya, kar ki dinga ɗaukan komai kina kallo. Muna gane wannan? A riƙa tashi, mijinki ki zam kina da alarm ɗin tashi shi yayi ibada. Maza da yawa in an yi aure, wallahi ko yaya ne ya ne, ko addini ya ne ya ne, zaki ga ba tashi da wuri. Sai kin yi da gaske. Muna ganewa? A zamanto ana ibada akan lokaci. Mun gane wannan? A zamanto ana ibada, a yi tsafta, a gyara. Shi yasa tun yanzu in zaki aure da yarki, ki dinga nuna mata lokacin tashi daga bacci. A nuna mata lokacin tashi daga bacci. Kar ki dinga barinta sai lokacin da ta ga dama ta tashi. Ki koya mata wata 1 zuwa wata 2 ta saba da schedule din tashi da wuri. In ba ka ciwo za ta yi. Ga mu'amala, ga shara, ga wanke wanke, ga dafa abinci, ga makota, ga dangin miji na layi. Sai kiga ta zama wata barkate. Eh, wahala to bata saba ba, bacci na mana sannun ku da zuwa. Eh, wahala. Eh, ta wahala saboda ta saba ba. Mun gane wannan? Saboda haka da Allah mu gyaggyara. Mun gane wannan? To yanzu sai a kuma filin tambayoyi da ikon Allah. Sannan in kin ciki, dan Allah ki roki Allah ya baki aya na gari. Allah shi yake ba da aihuwa, ba mu muke bayarwa ba. Da mata da maza duka masu albarka muke nema. Muna ganewa? In Allah bai bata aihuwa da wuri ba, kar ku sata a gaba. Dukkan mu nan dangin miji ne, halin mu ne tas, da mu nake yi, mu ne. Har wata 6 fa yau shiru, ko ciki babu. To ai na gaya miki dama an ce wayayyiya ce. Ana ce miki waye, ana nufin yar iska kenan. Na siya mata ne. Ina ana siyawa ai yanzu, baki san masu kuɗi suna siyowa ba? A je a ɗauka maniyin namiji a siyar, a ƙoyayen mace a siyar, wanda ba naki ba. Kwanakin baya na faɗa ai, na faɗa muku cewa a Abuja an kama wani likita ba musulmi ba, aka kama shi in ya zo kira namiji na da low sperm count, ana da matsaba, maniyin shi ba zai iya ɗauke, sai ya ɗauki nashi ya siyar musu a dasa masa a cikin mata. Eh, an kama shi, surrogates ba. Surrogates nan da ake yi, ana yi yanzu ai. So abubuwa da dama yana faruwa, yara barkatai ne a society yanzu ai. Mun gane wannan? Saboda haka mu riƙe Allah, kuma don Allah ki sa addu'a, karatun Qur'ani, kar gidan ki zama gidan series. Karatun Qur'ani.
An riga an gama, yanzu ba mu da lokaci, sai in Allah ya sa wata mun haɗu za mu yi maganar mahimmancin lokaci. Ki gane cewa baki da lokacin ɓatawa a rayuwarki wallahi. Ki gane baki da lokacin ɓatawa. Mu ji tsoron Allah bayan Allah. Mun gane wannan? So wa'annan shine kaɗan daga cikin abin da zai taimake ki in kika bi wannan tsari a cikin kaɗan wata rana za ki samu da za su ƙara miki ma, amma wannan ɗan tsarin cikin iko Allah ƙwaƙwalwa mu ne na yanayin mu dai ya ɗauka ko mun gane. Kuma mu taya ƴan uwanmu da addu'a na alkhairi, ƴaƴanmu dan Allah mu zamanto ƴaƴan kirki, dan Allah mu zamanto ƴaƴan kirki. Mun gane wannan yawon banzan maza za su kai musu baro. Allah, kina ganin a ce yau saurayinki sanata ko a ce saurayinki wani babban mutum tsoho yana nan gwarti gwar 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 yana nan waina baki kuɗi, ke kin san ya cuce ki wallahi. Ya ɗauke kina gaye ai saurayi na kai yanzu ba abin kunya ba ne a ɗau wani tsoho kakanku a ce saurayinki da eh wallahi kakan kaka ma kakan kaka wai ɗauka yana nan yana yi kamar zai mutu anjuma, wai shine saurayinki, hawan jini duk ya cinye shi, wai saurayinki saurayin kuma ba na aure ba ne ba fa. Ya kai ki wani ɗaya ya kai ki wannan hotel ɗin zuwa wancan hotel ɗin yana yawo da ke, ke kuma sai an zo aure ki wallahi ko kin gyara illan da lalacewa ke, ko kin tuba ga Allah ya riga ya miki illa a duniyance. Ko kin tuba ga Allah, Allah ya yafe miki, ko Allah ya yafe miki, amma me Allah ya ce inni lagafarun liman taba wa amara, inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan ko summa ihtadaw, inji Allah. Allah ya ce shi mai gafara ne ga wanda suka yi imani ko suka aiki na ƙwarai suka kuma tuba, shi mai gafarta musu ne. Amma ki sani namiji ba zai ɗauka ba, kin zo yau kin gama iskanci, kin zo kin tuba tsakaninki da Ubangiji, ya zo a matsayin budurwa ya ganki sharara, akwai aiki. Ya ga nono ya zan fufufu, akwai aiki. Shi ba zai ɗauki wannan ba fa, ba zai ɗauka ba. Kar ki ce wani wawa ai na dan adam ba haka yake ba, dan adam ba haka. Allah Ubangiji ya samu dace. Da fatan mun gaggane ko mu riƙa addu'an ƴaƴa na ƙwarai. Wallahi tun kina gida ki riƙa addu'an ƴaƴa na ƙwarai. Social media me aka ce? Ina gode. Bari ta, bari ta.
Nace kafin a shiga sashen tambayoyi, kasancewan ko da yake da farko dai bari in yi wa malama godiya bisa ga waɗannan kalamai golden. To ina jin daga abin.
To abun ne ba ne.
Ina sa a baki.
Yawa.
Nace da farko dai bari in yi wa malama godiya wannan kalamai na zinari da ta gaya mana. Ina fata kun ɗauka, ban ga mutane suna rubutu ana ɗaukan note don a je a yi amfani da shi ba. Yanzu ana komawa gida aka koma kicin shikenan sai a manta da komai. To irin wannan yana daga cikin sakacin da muke yi gaskiya mu a nan, sai mu samu dama amma ba ma amfani da shi. To yana da kyau in muka samu dama irin wannan, a cikinmu akwai waɗanda suka iya rubutu sosai. To ka ringa amfani da wannan daman ka ringa rubutawa. Ba kai kaɗai ba zai amfane ka. Kada ka ringa ɗauka wai kai ƙwaƙwalwanka zai ɗauka. Ka rubuta kuma kai ma ka je ka zama ambassador, ka je kai ma ka koya ma wasu. Sai ka ga addallu alal khairi ka fa'ili, dukan mu sai mu amfana bi idnillahi ta'ala. Malama Allah ya saka da alkhairi. Na ga mun zo ƙarshen watan Ramadan ne, kuma na san daga yau ta yiwu ba za a sake haɗuwa ba. Sai na yi sha'awan in ba mu wani ibada, wasu ibadu masu mahimmanci da ya kamata kowane bawa ya yi a ƙarshen duk wani ibada babba masu mahimmanci da aka gudanar. Sunna ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da suka gudanar da wani ibada, gagarumin ibada mai mahimmanci babba sosai, to akwai wasu ibadu kuma guda uku da suke biyo bayan wani ibada babba. Da nake so dukanmu mu saurara da kyau, Ramadan yana ƙarewa insha Allahu mu kasance mun tabbata mun yi wa'annan ibadu. Abu na farko da ya kamata mu yi bayan Ramadan shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba wa kanmu lokaci mai mahimmanci, lokaci mai tsada, mu zauna, mu tsarkake zuciyarmu, mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya mai yawa da ya sa mu ɗaya daga cikin waɗanda suka riski wannan wata mai alfarma daga farkon shi har ƙarshe. Idan muka bincika, wasu an fara azumi da su, wasu ba a gama da su ba, wasu ma suna da ran amma kuma suna asibiti, babu halin su yi ibadan. Wasu ma suna gida amma kuma ba su ma san me yake faruwa da su ba, ba su yi ibada ba. Amma kai sai Allah ya baka arzikin kasancewan ɗaya daga cikin waɗanda za su yi wannan ibada kuma aka gama da kai lafiya.
To ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya maka, godiya ne mai kyau, saboda Allah da kanshi ya koya mana tarbiyyan yin hakan. Idan muka duba ayan shahru Ramadan, in muka zo ƙarshe za mu ga inda Allah yake ce mana wali tukmilul iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yace ta yiwu watakila mu yi godiya ga Allah. To a bayan wannan ibada mu tabbata mun yi wa Allah godiya akan ni'iman da ya ba mu na kasancewa cikin waɗanda suka yi wannan ibadan. Saboda me? Allah da kanshi yake cewa wala in shakartum la azidannakum. Idan muka yi wa Allah godiya, to Allah sai ya ƙara mana, ya ninninka mana. Idan muka yi wa Allah godiya, sai kaga Allah ya sake zaɓen mu cikin waɗanda za su halarci Ramadan na wani shekara bi idnillahi ta'ala. Abu na biyu kuma shine ibada na biyu da ya kamata mu yi shine mu yi istighfari. Mu yi ta istighfari, mu roƙi Allah ya maye mana gurbin kurakuran da muka yi a cikin wannan wata. Yawancin ibadu ba a rasa kurakurai ɗaya biyu da bawa yake yi. Saboda haka ka roƙi Allah, ka ringa istighfarin, Allah ya sa duk wani kuskuren da kai a cikin wannan wata Allah ya yafe maka, Allah ya share maka, ya shafe maka dukkan kurakuran da kai. Shi ma haka Allah ya tarbiyyantar da mu cewa mu yi istighfari bayan ibada. Idan muka duba a cikin ayoyin aikin hajji, Allah yake ba mu tarbiyyan thumma afidu min haythu afada nasu wastaghfirullah. Allah da kanshi yake gaya mana mu yi istighfari bayan ibada. Saboda haka mu tabbata bayan Ramadan ɗin nan, bayan godiya ga Allah, mun kasance masu istighfari don Allah ya yafe mana dukkan kurakuran da muka yi, ya cike mana shi da rahmar shi. Abu na uku da ya kamata mu kula ko kuma mu yi bayan wannan bayan azumi, idan Allah ya sa muna daga cikin masu rai, shine mu roƙi Allah, mu ringa roƙon Allah ya karɓa mana, ya amsa mana ayyukan da muka yi. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance idan watan Ramadan ya wuce, wata 6 na farko babu abin da suke yi sai roƙon Allah ya sa su ya Allah ya karɓi ibadunsu. Ibadan da suka yi, Allah ya sa musu a cikin mizanin ayyukansu na hasanat. Allah ya karɓa musu ayyukan da suka yi, ya sa musu shi a cikin mizanin su, kuma ya sa musu shi da nauyi. Sannan bayan wata 6 na ƙarshe kuma, shi kuma suka roƙi Allah ya sake nuna musu wani Ramadan ɗin. To mu kasance mun yi koyi da sahabban manzon Allah a cikin waɗannan ayyuka guda ukun, saboda Allah ya tsarkake mana azumin da muka yi da duk ibadun da muka yi a cikin wannan wata. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wacce Allah subhanahu wataala bai hore mata kayan sallah ba, ta gode wa abin da take da shi. An koyi ladduba, an koyi ladduba a Ramadan, an koyi haƙuri, an koyi juriya, an koyi sadaka, an koyi zumunta, an koyi taimakekeniya da juna. Haka ne, idan mijinki ba shi da shi, Allah ya hore miki ki yi, kar ki damu. Mun gane, a zauna, kar a zubar da abin tarbiyyar da aka yi a cikin Ramadan. A je idi dan girman Allah a nutse, a sutura na mutunci da kima da daraja. Wannan shi ma hanya ne na gode wa Ubangiji. Ba wai kawai an zo kin kai Ramadana ya ƙare ba ki je ki zubar ki ta yin abin da kika ga dama, ba gode wa Allah ba ne wannan. Muna ganewa, kar ki bari ki bibiye Ramadanin ki da lalacewa, don Allah kar mu yi haka. Mun gane wannan? Mun gane kabarbarin da ake yin nan, ki kabarbura, ki je a yi idi a nutse. Idan kina haila, ƴaƴanku ƙanana a nutsar da su, a yi ibada a dawo. Abinda Allah ya hore a bayar ma makota, in Allah bai hore ba, abinda ake ciki a hukura, a gode wa Allah. Wani shekaran Allah sa muna cikin masu numfashi za a yi, baya an yi, in yanzu Allah bai hore ba, a gode wa Allah. Mun gane, kar mu zubar da tarbiyyar da muka koya a cikin Ramadan. Wallahi kamar yadda malama ta faɗa, opportunity muka samu da yawa sun nemi wannan ba su samu ba. Karanta tambayoyi mu samu mu tafi dare.
Malama, ya halatta a raba auren mijin da yake shaye-shaye, wanda farko yana shaye-shaye kafin a yi aure?
Na'am.
Da aka je bincike sai aka ga ya daina shaye-shaye.
Na'am.